Wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shi ne shirinmu kashi na 29 a yau 12 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 10, shekara ta 2024. Muna yi wa Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum." Ta ce an biya sadakinta kusan shekara ɗaya, sai da aka zo ranar ɗaurin aure sai aka ce sadaki ya tashi, sai an ƙaro kuɗi sama da wancan kuɗin da aka biya a baya. Shi ne ta ce, don Allah malam, menene mafita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Ɗan uwa masu sauraron mu da kallon mu nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da ba da shawarwari ga ma'aurata a wannan bigire kuma a wannan lokaci. Muna fatan Allah ya sa mana albarka cikin abin da muke yi kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon faɗan daidai. Allah ya raba mu da faɗawa kan kuskure, idan mun kuskuren kuma Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ɗora harshen mu akan daidai. Allah ya ba mu ikon gaya wa mutane magana ta daidai ko da ransu baya so. Allah kuma ya ba mu ikhlasi a cikin abin da muke faɗa. Shi sadaki yana iya canjawa lokaci bayan lokaci. Da haka ba wani abun mamaki ba ne don an bayar da sadaki kuma ba a yi aure ba. An ba da sadaki ba a yi aure ba. Kuma ba da sadaki ba shi ne yake nuna ƙulluwar aure ba. Kawai dai mutum ya ba da shi ne a matsayin sadaki ko ajiya. To sai lokacin da aka zo aka ga wannan sadakin a wannan yanayi da ake ciki ya yi kaɗan, sai aka ce sai an ƙara. Wannan ba laifi ba ne don an ƙara. Amma da a ce an riga an ɗaura aure kun tare, to babu wata buƙatar kuma a ce sai an daɗa ƙarawa tunda ba ku tare ba. Saboda a lokacin ai ke ba matarsa ba ne don ya ba da sadaki, ke ba matarsa ba ne don ya ba da sadaki. Amma da an tare an yi auren, to wannan kin zama matarsa, babu dalilin da za a canza wannan kuɗin. Amma yanzu sadaki za a ga a shekaru 2, 3 da suka wuce, shekaru 2, 3 da suka wuce ba shi ne sadaki a yanzu ba, ya canja ƙwarai. Musamman idan muka tafi akan fatawar masu riƙo da aƙallu sadaq, mafi ƙarancin sadaki, mafi ƙarancin sadaki. Duk da cewa wasu suna ganin ko me ma za a iya yin sadaki da shi, amma dai tambayar ita ce ba laifi don an ƙara, kuma ba kuskure aka yi ba don an ce a ƙara, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma bayan sallama ta ce tana da matuƙar kishi, Allah ya haɗa ta da miji mai son mata, suna zaune lafiya, amma in wasu matan suka zo cikin rayuwarsa shine suke samun matsala. Ta ce yanzu haka yana tare da wata yarinya, ya ce yana sa ran ita zai aura, so ya ba wa yarinyar number matar tashi kenan mai rubuto tambayar, har suna waya da ita, sai ta yi saving number ta, kuma ba a saka musu rana ba, sai ya dinga zuwa suna yin hoto da ita, ita yarinyar kuma ta zo tana sawa a status na WhatsApp kenan. Ta mata magana akan hakan bai kamata ba, sai suka samu saɓani. Ta ce yanzu ko kaɗan ba ta ƙaunar yarinyar, kuma ya ce duk da haka ita zai aura. Ta ce ko sunanta ta ji sai gabanta ya faɗi. To me ya kamata ta yi kuma?
To abu na farko, ni ina ba wa mata shawara, ku rinƙa tsayawa inda Allah ya tsai da ku, ku rinƙa tsayawa inda Allah ya tsai da ku. Ku daina shiga abin da bai shafe ku ba, ko kuma ku daina shiga inda ba hurumin ku ba. Maganar namiji zai nemi mace.
Ki zo kina kakkafa masa wasu dokoki da ƙa'idoji naki a karan kanki, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai dai mu duba abin da ya aikata wanda yake na saɓon Allah ne. Lalle muna goyon bayan ki, muna kuma tare da ke idan har mijinki ya fara aikata wani abun da ba daidai ba akan wacce zai aura. Kin yi ƙoƙari da aka baki lambar ta kuke tattaunawa, kuke hira da ita don ku fara sabawa. Kin yi ƙoƙari don ku rinƙa zumunci. To sai kuma maganan ya je ya ɗauki hoto tare da ita. Ya ɗauki hoto tare da ita kuma ta rinƙa yaɗa hoton. Gaskiya ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Tunda dai bai aure ta ba kuma ba a bashi ita ba. To za ki masa magana ne akan wannan cewa yana saɓawa shari'a. Dan zai iya yiwuwa wataƙila ba shi za ta aura ba ko ba ita zai aura ba. Amma idan ta zama matarsa, wannan wani abu ne daban. To ko da ma ta zama matarsa ɗin ma, ya rinƙa ɗaukan hoto da shi da ita suna yaɗawa, wannan ba abu ne da ya dace ba. Saboda ai ya buɗe ƙofa ma wasu su ga matarsa. Matarka da aka ce ka rufe ta, matarka da aka ce ka sa mata hijabi, ka ɓoye ta, ka lulluɓe ta. To yaya za ka zo kana yaɗa ta a duniya? Abin da mijinki ya yi ba daidai ba ne, abin da wato budurwarsa ta yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma fa ki sani ba ki da ikon ki hana. Ko da ba daidai ba, ba ki da ikon ki hana shi, kuma wannan ba dalili ne da za ki ce ba za a yi auren ba. Dan sun yi aikata wani kuskure, wataƙila ke ma kafin a aure ki kun yi wasu kurakuran. Muna ba ki shawara, tunda dai ya riga ya ɗauki niyya cewa zai aure ta, to ki nemi sulhu ku zauna lafiya. Shi ya fi da ta zo ta haramta miki zaman lafiya da mijinki, ko kuma ma kin sa abun a ranki yana damunki har ta kai ga idan kin tuno ta gabanki yana faɗuwa. Kin ɗankwara abun ne, kin ɗamfara abun, kin maƙale abun a ranki, wanda kuma bai kamata gaskiya ki ba. Amma dai ki ci gaba da yi wa mai gidanki nasiha cewa bai kamata ya rinƙa irin wannan yarinta ba, tunda dai ba wani auren fari ba ne. Ko auren fari ma ai mara kishi ne zai zo yana ɗaukan hoton matarsa, ko yarinya tana saka, tana yaɗa wannan hoton ɗin tana yaɗawa. Ana samun gaskiya kurakurai a gurin mata, wasu suna da rawar kai, ta je ta ɗauki hoto da mijinta ko da masoyinta, ta je ta yaɗawa status. Wannan ƙauyanci ne, rashin wayewa ne, kuma yana jawo matsaloli masu tarin yawa. Ɗaya daga cikin matsalolin shine yanzu ke matsalar da kika shiga. Allah ya sauwaƙe. Kuma ina nasiha ga mazaje, ku daina barin ta dalilin neman auren da kuke yi, wannan neman auren da kuke yi ya sabbaba muku rashin samun zaman lafiya da tsofaffin matanku, ma'ana matanku waɗanda suke kuka aure su da farko. Ba wani dalilin da dan za ka yi aure kawai sai ka zo ka bari a ƙulla gaba da ƙiyayya da rashin jituwa da matarka da yarinyar da za ka aura. Duk abin da zai kawo tashin hankali, ka yi ƙoƙarin ka kawar da shi, ka gyara shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba neman addu'a take, ta ce don Allah tana roƙo a sa ta a cikin addu'a, Allah ya yi mata abin da yake damunta, kuma Allah ya ba ta miji nagari ta aure.
Ubangiji Allah ya yi mata, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Dukkanmu muna da damuwoyi, muna da matsaloli. Fatanmu Allah ya yi mana duk abin da yake damun mu, kuma muna mata addu'a Allah ya ba ta miji salihi na ƙwarai, ita ma Allah ya sa ta zama saliha ta ƙwarai mai albarka a rayuwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya kasance mai wasa da ibada, yana zaune sai a kira sallah sai dai ya haɗa sallolin, baya sauke nauyin iyalansa ta kowane fanni, amma yana hidimtawa abokai. Ta ce zai iya ɗaukar matar aboki ya kai ta unguwa ya mata hidima, amma ban da iyalansa. Kuma ta nemi iyayensa raba auren, amma mahaifin ya ce in dai ta kashe auren to ba a gidan shi ba. So ita kuma ta ce wallahi ba za ta dinga yi wa mijin biyayya ba, saboda shi ma wai baya bin umarnin Allah. To a bata dai shawara.
To Allah ya sauke dai. Wannan baiwar Allah ta shiga, wato ta shiga cikin larura, ta shiga cikin ibtila'i da jarrabawa. Na farko dai, duk mijin da yake baya kula da sallah yana da wahalan sha'ani, kuma idan mace ta ce za ta rabu da shi, ta ce za ta rabu da shi, ba za ta ci gaba da zama da shi ba saboda tozarta sallah da yake, ba ta saɓa wa Allah ba. Amma abin da aka fi so, a ci gaba da yi masa nasiha, a ci gaba da faɗakar da shi ko ya gyara, tunda wataƙila kun daɗe kuna da 'ya'ya a tare da shi. Ba ma son yawan kashe-kashen aure da mutuwar auren. To amma wannan laifi ne babba tsakaninsa da Ubangiji, kuma abin da yake yi fa ba lallai sallolin nasu ma suna karɓuwa ba. Haka kawai mutum ya ƙi yayi azahar, ya ƙi yayi la'asar, ya ƙi yayi magariba, ya bari sai da isha'i ya jero sallolin nan gaba ɗaya. Ba lallai Allah ya karɓi wannan sallolin ba saboda da gangan ya bari. Ki gaya mai gidanki yana cikin haɗari, ki tura masa wannan karatun inda yadda zai yi. Ki gaya masa yana cikin haɗari, amma yana da daman ya tuba zuwa ga Allah. Wannan haɗa sallah kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba. Abu na biyu, tunda yake tozartar da sallah, ai ba mamaki dan ya tozartar da hakkin ku na auratayya da biya buƙatu na gida da iyali da 'ya'ya. Ba bai bi hakkin Allah ba, bai kula da sallah ba. Duk wanda baya kula da sallah, to kada a yi mamaki wataƙila yadda zai tozartar da iyalinsa, ya tozartar da hakkin Allah da sauransu. To gashi matsala ta biyu, iyayenki ba sa so ki kashe auren. Su kuma abin da suke jin tsoro, matsalar da za ta iya faruwa na zaman zawarci, wataƙila kina da 'ya'ya, su tozarta su wulaƙanta. Shawara ta a nan, a yi ƙoƙarin a shigar da manya cikin matsalar, a yi masa nasiha, a ci gaba da yi masa addu'a da ke da 'ya'yansa. Ku tashi ku ta sallah, kuna masa addu'a cikin dare, Allah shiryar muku da mijinku da ubanku. Allah shiryar da miji, Allah shiryar da uba. Akan a kashe auren. Kin ga in kin yi wannan, kin yi biyayya wa iyayenki, sannan kuma kin yi masa addu'a, wataƙila Allah ya shiryar da shi. To kashe auren a irin wannan yanayi, wataƙila iyayen suna lura da yanayi. In kika kashe auren, za ki zo musu gida ki zauna, ba lallai ki auru akan kari ba. Amma duk da kuma kina da uzuri, tunda baya kula da sallah kuma baya sauke ma hakkin nauyin aure. Kika ce ko ta wace hanya baya sauke a nauyin iyalinsa. To wannan kaɗai ya halatta a kashe auren. Da haka amsar ita ce, in dan halaccin kashe aure ne, ko ya sake ki, ki nemi ya sake ki, ya halatta ki nemi ya sake ki saboda waɗannan manya-manyan uzuran guda biyu. Rashin kulawa da ibada, duk da wannan ya shafe shi ne shi da Allah tsakaninsa, amma zai iya affecting, zai iya shafan 'ya'yanku da tarbiyyanku. Abu na biyu, baya ɗaukan nauyin auren, baya yin abin da ya kamata ya yi. Shi ma mace tana da dama ta nemi miji ya sauwaƙe mata in halacci ne, ya halatta. Idan kuma ya kamata ne, to sai ki duba yanayin fitanki a gida a yanzu da kashe auren da kuma matsalar da ki samu da iyayenki. Su kuma iyayenki, su uzurin da za a ba su shine ba sa son ki zaman zawarci, ba dan sun yadda da abin da mijinki yake miki na tozarta ki da tozarta ibada ba. Wallahu ta'ala alam. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da ɗan uwa da ya shiga matsala ta jarrabawa ta rayuwa. Ta ce ta ba shi iya taimakon da za ta iya, amma hakan bai sa ya fita daga cikin wannan hali na jarrabawa ba. Shine take tambaya, shin Allah zai tambaye ta idan bata ɗauki duk abin da ta mallaka ta ba shi ba saboda ya fita daga cikin wannan matsala?
Ko ɗaya, ai ta yi iya abin da za ta iya yi. Tunda ta yi iya abin da za ta iya yi, fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya yanda za ku iya yi daidai gwargwado. Allah ya miki albarka ɗan abin da kika yi. Tunda shi bai yi abin da ya kamata ba, to Allah bai zai kama ki ba wai dan baki je kika ba shi duk abin da kika mallaka ba. Ba ki da komai a wajen Allah sai lada. Allah ya sa albarka. Kuma ba a ce ki liƙe akan mutum ɗaya shi kaɗai za ki ta ba shi taimako ba. Musamman idan ya lalace ko bai da gaskiya, ko ana ba shi taimakon yana zuwa yana yin wasu abubuwan da bai kamata ba, za ki iya canjawa ki ba wani. To amma dai ba da taimako wa ɗan uwa da dangi shi yana da lada kala biyu, da ladan zumunci da kuma ladan ainihin wato sadaka ɗin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa idan an yi kiran sallar farko za a iya yin shafa'i da wuturi, kuma za a iya yin sallar nafila kafin a kira as-salatu?
Za a iya yi in dai alfijir bai keto ba, za a iya yi. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take neman addu'a, ta ce don Allah a sa yaronta a cikin addu'a, Allah ya jarrabe ta da ɗa mai kuka, ko da yaushe mai kuka yake yi tun washe garin da aka haife shi, yanzu watansa 2, amma har yanzu bai daina wannan kuka ba ko da yaushe, kuma ta ce wai tana masa azkar.
To a ci gaba da yi masa azkar, ba mamaki akwai shaiɗanu a jikinsa da suka shiga jikinsa, irin ƙarinu sabi da ake faɗa. Ƙarinu sabi, wato aljani ne sai ya shiga jikin yaro ya ta azabtar da shi ko ya ta sa shi wasu abubuwa ba daidai ba. Wataƙila kuma ɗabi'arsa ce. Mu dai iyaye da kakanni suna gaya mana, an jarraba an gani, duk yaron da yake da yawan kuka to ya yi basira. Yaro mai yawan kuka ya yi basira, kuma yana da bani sunan shi, yana da ƙwaƙwalwa, za a ga dai yana da amfani ga al'umma. Nan gaba in ya girma za a ce kai, ai wane ko ya yi kaza. Haka dai suke canfa abun. Duk da ni ba a hadisi na karanta ko aya ba. Yanda na ji haka ni ma na gaya muku. Don haka kar ki baƙin ciki da damuwa dangane da yawan kukan ɗanki, ke kika haifi kayanki, wataƙila ma gado ki yayi, Allahu alam, ko gado ubansa yayi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai a yi ta haƙuri a ci gaba da yi masa addu'a, amma in magani ne za a iya samun ruwan zamzam constantly a ta bashi. A yi addu'a a cikin ruwan zamzam a ce Allah ya kwantar da hankalinsa, Allah ya raba shi da wannan koke-koke. Wannan za a iya yin haka, a ta bashi ruwan zamzam yana sha, ana shafe shi da habbatu sauda. In ma da wata fitina a jikinsa ko shaiɗanu, Allah zai kore su, wallahu alam.
Kuma da alama ma ta je asibiti kenan, maybe abin ya gagare su.
Eh, ba mamaki, ba mamaki, ɗabi'a ce. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma don Allah a sa mijinta addu'a, wai ya bar aiki ya koma kasuwanci, kuma Allah ya sa masa albarka, saboda ta ce tana jin daɗin zama da shi. Mijin nata ya bar aiki ne yanzu ya koma kasuwanci, to tana so a sa shi a addu'a saboda tana jin daɗin zama da shi kusan shekara 5, kuma ta ce Allah ya masa addu'a, Allah ya shiryar musu da zuri'arsu baki ɗaya.
Amma dai malam ita kaɗai ce ko?
Gaskiya da alama. Ai tun da
In ka ji mace ta aiko tana cewa a yi wa mijinta addu'a Allah ya masa kaza, to ita kaɗai ce.
Ƙwarai kuwa.
Ina jin
Mijina ta ce, da za ta ce mijinmu.
Ƙwarai kuwa, da ta samu mai ra'ayin riƙau, mai tara mata kishiyoyi a gadon bayanta, to da ba lallai ta turo wannan tambayan ba. Amma dai muna so wasu su karya ƙa'idar su ɗan turo addu'ar ko da mijinsu su uku ne, mu ji yadda za a yi. To da farko muna miki addu'a Allah ya ba mijinki alheri, kuma Allah ya karɓi addu'arki akan mijinki, kuma kin yi ƙoƙari sosai, kuma muna fatan wannan hali naki ki ci gaba da kulawa da shi ko da bayan ya miki kishiya, kar kuma ki rubuto mana takarda kina zage-zage a nan. Muna fatan Allah Ubangiji ya zaunar da ku lafiya kuma ya ƙara albarka da alheri, ya sa wa 'ya'yanku albarka, ya sa wa namu 'ya'yan albarka gaba ɗaya.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai sallar shafa'i da wuturi ana musu tahiya ne kamar sallar farilla, sannan kuma ana musu azkar ne na bayan sallah su ma?
Ana musu tahiya, ana musu tahiya, amma babu azkar na bayan sallar farilla. Sai dai kawai zikiri hur, buɗaɗɗen zikiri da mutum ya ga dama zai yi. Amma ana yin tahiya mana, shafa'i da wuturi ana tahiya. Azkar na bayan sallar farilla kuma daman dan farilla farilla ne aka tanada, wallahu a'lam.
Wannan take cewa idan akan shayar da nono take tambaya, wai idan sun gama mu'amalar aure da mijinta, ta ji an ce babu kyau har sai mutum ya yi wanka ya yi tsarki, shine take so a ɗan faɗaɗa bayani.
To wannan matsalar shayar da nono bayan jima'i abubuwa ne guda biyu. Akwai shayar da nono, ko da yake akwai saduwa da mace lokacin tana shayarwa. Mutum ya rinƙa alaƙa da mace tana shayarwa. Ko kuma a'a, bayan ya sadu da ita yana cikin alaƙa da ita, ko ana cikin saduwar ma a bawa nono yaro ya sha, ko bayan an gama shan nono. To duka malamai sun yi magana akan wannan. Abu na farko dai wasu malamai suka ce babu wani dalili ƙarara da ya inganta da ya haramta namiji ya sadu da matarsa bayan, wato mace ta ba da nono wa ɗanta bayan sun gama jima'i da miji. Babu dalili ƙarara da ya hana bayan saduwa da mace ta ɗauki nono ta bashi.
In ma akwai dalilin, suka ce bai inganta ba. Sun kawo hadisi, amma malamai sun yi magana akan rashin ingancin hadisin. Abu na biyu, wasu suka ce bai halatta ba. Wataƙila shi yasa ta turo tambayan, don za ka ji wasu malaman suna bayani. Dalilan da suke faɗa shine bai halatta ba sai in ta wanke nononta. Idan miji zai sadu da mace bayan za ta ba shi nono, bayan sun sadu, to ta wanke nonon ko kuma ta yi wanka gaba ɗaya na janaba, kar ta shayar da shi. Sun yi ta bayani cewa wai lokacin da namiji yake saduwa da matarsa, to ana samun jini yana bin ko'ina a jiki. Haka Allah ya halicci ɗabi'ar mace a lokacin da ake saduwa da ita, kamar yadda suke faɗa, jini yana circulating ko'ina. To bincike ya tabbatar da har cikin nonon ma jini yana iya shiga. Kuma suka ce wannan jini idan aka ba wa yaro nono, an sadu da mace ko ana saduwa da mace, ba a samu ratan lokaci ba, ko kuma tana shayarwa ana saduwa da ita, to wai jinin yana iya shiga cikin nonon yaron ya sha ya cutu da jinin. Ba iya nonon kaɗai ba, sai yaron ya zama ya cutu, an samu mushkila. Wannan kaɗan ne daga cikin uzurori da dalilai na wasu malamai da suke hana a ba wa yaro nono bayan jima'i. Suna dogaro da irin waɗannan maganganu. Ana jin yaron zai iya samun darar, zai iya samun matsala. To amma dai akwai hadisi a cikin Sahihi Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama akan algila. Sun yi bayani menene ake cewa algila, wato halaccin gila. Imam Malik ya fassara ma'anar gila shine an yamussa ar-rajulu imra'atahu, mutum ya sadu da matarsa, wa hiya turdi'u, tana shayarwa. To a nan zaka iya fassara shi guda biyu: tana cikin shayarwa yana saduwa da ita, ko kuma tana shekarun shayarwa kuma yana kwanciya da ita. Abinda nake so ka fahimta, akwai waɗanda suke ra'ayin cewa in dai mace tana cikin shayarwa, ba wai tana shayarwa a yanzu yanzu ba, ma'ana tana shekarar farko, shekarar bata yaye yaro ba kawai, ba sa saduwa da mace, ba sa saduwa saboda wannan dalilin. To sai aka kawo hadisi a cikin Sahih Muslim cewa Annabi bai hana ba, aiki ne na Farisawa da Rumawa. Da aka tambaye shi ya ce da akwai cutuwa, da Farisawa da Rumawa da sun fi kowa cuta, dan su suna yin haka ɗin. Yawwa, ba wannan ba wani abu ne wanda yake abin damuwa ba. Ibn al-Qayyim ya yi magana, Allah ya masa rahama, akan abin da ya shafi shayar da yaro, ana a yi jima'i da mace kuma a shayar da yaro. Yace la raiba anna wat'a, wato babu makawa cewa wat'a al-maradi mimma ta'ummu bihi albalwa, saduwa da mata masu shayarwa. Ibn Qayyim ya ce saduwa da mata masu shayarwa, kwanciya da mata masu shayarwa, wannan wani abu ne gama gari, inji Ibn Qayyim. Yace ana yi da yawa, kuma ya ce gaskiya mutum zai sha wahala ƙwarai a ce wai a hana shi saduwa da matarsa lokacin tana shayarwa. Yana da wahala ƙwarai da gaske a hana shi wato ya sadu da matarsa saboda tana shayarwa. Daga ƙarshe dai ya ce bai inganta ba, bai inganta ba, bai tabbata ba a hana mutum ya sadu da matarsa a lokacin tana shayarwa, ko a hana mace shayar da ɗanta bayan an sadu da ita ko ana saduwa da ita. Babu wani abu da ya tabbata ingantacce. Yace da akwai haka, da magabatanmu sun ruwaito sun hana. Don haka zance mafi inganci, fatawar wannan mata, babu laifi, babu laifi dan miji Ya sadu da matarsa kuma yaro yana kuka, a ɗauki mama a bashi da daddare, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa yana zaune da mahaifiyar shi 'yar shekara 68. Ya ce yana mata siyayya duk wata, sannan ya bata naira 100,000 a kai. Ya ce amma ba ta son zaman gida. In ta tafi kasuwa tun safe sai wajen 7 na yamma za ta dawo. Ya mata magana har ya gaji. Shine yanzu idan ta tambaye shi kuɗi baya bata, domin kuɗin da yake bata yana taimaka mata wajen fita sosai. Shine yake tambaya, yi mata rowar da yake hana ta saboda yana rage mata zuwa kasuwar ya yi laifi? Domin yanzu wai lokacin istighfari ne ba na zuwa kasuwa ba, tunda shekarunta sun kusa 70.
Gaskiya ne, wannan ya yi tunani sosai. Wato na farko dai da sai in tambaya, ba ta da miji?
Da alama ba.
Alamu yana nuna cewa baban ya mutu, ba ta da miji. Na farko muna maka addu'a Allah maka albarka da kake yi wa mahaifiyarka cefanen wajen 60,000 da wani abu.
Komai in ya gama bata komai sai ya ƙara mata da dubu ɗari.
Kuma ya ƙara ma 100,000 a wannan yanayi. Tsohuwa tana jan kusan 200 a wannan yanayi. To gatan ne ya mata yawa. Shi yasa in ka bata 100,000 nan su kanta suke, sai ta fita kasuwa. Sai ta fita.
Tun safe.
To dama abin da yake wajibi a kanka shine ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Wannan kuɗi da kake bata ko cefanen da kake mata yayi, Allah sa albarka. Idan har ta kama wato dakatar da ita daga zuwa kasuwan nan da yawace yawace da tsince tsince, ka riƙe kuɗin ne, ka daina bata kuɗin don ta rage zuwa kasuwar, wannan ya halatta, ba laifi ba ne. Dama ai ba ma dole ba ne, ihsani ne, kyautatawa ne. Abin da yake na dolen ka yi, wannan ƙara mata da 100,000 kyautatawa ne, kyautatawa ko ba dole ba ne. Da haka idan har akwai wani abu na cutar da addinin ta da cutar da rayuwarta ko ma da lafiyarta ko da kuma rage mata ma daraja, a ce kullum tsohuwa tana ta yawo a kasuwa, tana shiga kasuwa, wannan zai taɓa kimarta. Da haka ka riƙe kuɗinka ka rage mata. Idan wata rana ka zo sai ka ce, "Hajiya, ga wannan na baki ne saboda na ga kin rage zuwa kasuwa." Wataƙila ta ce, "A in na rage zuwa kasuwa ashe za a ɗan yi min ihsani." To sai ka ci gaba da bata dan ta zauna a gida. Amma in bata zauna a gida ba kuma lallai ba a so ta je kasuwa nan, to ka riƙe kuɗi ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Ranar da ta wayi gari ta ga ba abin da za ta je ta siya, ba abin kashewa, ai kaga ba za ta je ba. Wallahu alam, ni fahimta ta kenan, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai dole idan mutum zai yi wuturi sai ya yi alƙunut?
Ba dole ba ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne mutum zai yi wuturi sai ya yi alƙunut, amma dai an so mutum ya yi ɗin, amma ba dole ba ne, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin mahaifiyar da take goranta wa yaranta idan ta musu wani abu kamar ciyarwa, sutura ko ta sai musu magani idan ba su da lafiya, sai ta zo kuma tana goranta musu?
To, lamarin uwa a babban abu ne. Asalin shi dai gori dai gaba ɗayansa asali bai halatta ba shi gori. Kada mutum ya rinƙa yi wa ɗan uwansa almannu, wannan da uwa da uba da kowa, dan duka gaba ɗaya ai Allah ne ya bayar da arzikin, kuma Allah ya girmama ka ne ya baka rabon ɗanka ta hannunka dan ka je ka bashi. Da haka ba ɗabi'a ce mai kyau ba mace ta ba da ‘ya'yanta wani abu tana musu gori, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kenan kuskure take, haramun ne take yi. To amma Allah ne ya cancanta, shi ne a duniya Allah ne ya cancanta in ya baka abu ya maka gori, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Da haka kuskure ne, ba daidai take yi ba, a ci gaba da yi mata nasiha, Allah ya sa ta tuba ta gyara halinta, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai don Allah a taimake ta da maganin saurin fushi, menene mutum zai yi ya rage fushi kuma?
To, na farko dai babban abin da yake jawo fushi rashin haƙuri ɗaya kenan. Abu na biyu kuma akwai shaiɗanu ko aljanu a jikin mutum. Duk macen da Allah ya jarrabe ta da shaiɗanu ko aljanu a tattare da ita, to za ga tana da wannan matsalar saurin fushi ɗin. Sannan abu na uku, damuwa. Mutumin da yake cikin damuwa, yana da matsaloli da yawa, to za ga yana da yawan saurin fushi. To babban abin da zai magance wannan shine yawan karatun Alƙur'ani, kamar yadda malamai suke faɗa, da kuma karanta azkar na safe da yamma da manzon Allah ya karantar da mu. Yin azkar, azkarus sabah, gashi nan littafin Hisnul Muslim yana da kyau.
Ki rinƙa karantawa kuma ki yawaita karatun Ƙur'ani. In Allah ya so yarda, duk wanda yake da larurar yawan saurin fushi yana karatun Ƙur'ani, to Ƙur'anin nan bai zai bar shi ya rinƙa saurin fushi ba, don shi Ƙur'ani yana sa kwanciyar hankali ne ai. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wanda zuciyarsa take cikin nutsuwa, to ba zai yi ta fushi ba. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Wannan take cewa tana da ƙaramin yaro ya fara cin abinci, ta ce suna da ƙwai, to idan ta dafa mishi shi kaɗai ta yi laifi saboda akwai yara 'yan gidan wanda sun ɗan tasa, akwai 'yan shekara 4. Shin hakan da take sun ci haramun ne ko yaya?
Abin da ya fi dacewa in an dafa a bawa kowa, tunda 'ya'yan gidan ne kowa na da haƙƙi. Wannan shine fi dacewa. 'Ya'yan gidan ne kowa na da haƙƙi. To amma kuma idan yaron ƙarami shi ya fi buƙata, wataƙila don gina jikinsa, wataƙila baya iya cin abin da sauran yaran suke ci, kuma ya fi sha'awar ƙwan, to wannan ba laifi ba ne aka ware shi, shi aka ba shi sama da na waɗancan yaran. Amma kyanta a daina ba shi a gaban sauran yaran suna gani ana hana su, ko a kore su, shi a ba shi a ɓoye, ko kuma idan sun fita sai a ba shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta gaba ta ce shawara take nema da kuma addu'a. Ta ce aurenta bai wuce wata 10 ba. Ta ce duk kulawa da ɗawainiya alhamdulillah mijinta yana musu, ba abin da take nema ta rasa. To sai dai ba su daɗe ba sai ta gano yana yin istimna'i. Sai ta zaunar da shi ta faɗa masa illolin hakan har yake haifar, ta faɗa masa illolin abin da yake haifarwa da matsalolin shi. Ta ce ita duk lokacin da yake yin sha'awa ko sau nawa yake so ta zo, ya zo, ya mata alƙawarin ba zai sake ba. To tun daga lokacin ita har ita take ƙoƙari ma ta neme sa a shimfiɗa haka. To amma ta ce a banza. Ashe bari yake sai ta yi bacci sai ya shiga ban ɗaki sai ya kunna blue film ya ci gaba da wannan istimna'in. Ta ce tana cikin damuwa, ta ce gashi har abin ya fara taɓa lafiyarsa ta fannin auratayya.
Allah ya sauwaƙe. Idan za ka iya tunawa, na taɓa gaya maka cewa mata suna haƙuri. Kuma na sha faɗa ina maimaitawa a karatuka, wallahi ana cutar da mata fiye da yadda kake tsammani.
Gaskiya ne.
Babu wata rana da za mu zo mu zauna a nan cikin fatoyin nan da muke amsa, ana jin mu amsa fatawa ta kusa 1000 ko?
Tafi.
Ta fi 1000. Wallahi ba ce sai ka ga matsaloli na damuwa da ake wa matan nan. Mushkiloli kullum. Yanzu wannan mutumin yana da mata, tana yi mai duk abin da ya kamata, ita take neman sa, amma sai ya bari sai dare ya yi ya shiga banɗaki ya kunna blue film, ya kunna tsiraici, yana amfani da gabansa don ya biya buƙata. Ga matarsa da Allah ya halatta masa, amma ba zai yi amfani da ita ba, sai hanyar shaiɗanci da hanyar tsiya. Na farko fatawar shine mijinki yana aikata haram, haramun ne. Al-istimna'u a wajen Malikiya, Hanabila da Shafi'iyya haram ne kai tsaye. Mutum ya rinƙa amfani da hannunsa yana biyan buƙatarsa haram ne. Hanafiya ne suka ce makaruhi ne, amma su ma suka ce makaruhin makaruhi irin na haram. Kenan istimna'i haram ne. Istimna'i haram ne. Mijinki yana aikata haram. Kafin mu baki shawara, za mu yi bayani akan hukunce-hukuncen istimna'i. Istimna'i kalma ce ta Larabci, amma abin da ake nufi mutum ya rinƙa amfani da hannunsa ko amfani da sabulu ko amfani da wani abu don ya fitar da maniyyi. Wannan bai da kyau. Amma malamai sun kasa istimna'in kala-kala. Akwai al-istimna'u li khawfi zina. Saurayi ne matashi, ya kai munzalin yayi aure, babu halin aure, ba ikon yin auren, babu ranar aure, to kuma yana cikin damuwa, dole sai yayi wani abun da zai cire sha'awarsa. To sai yake zuwa yake wasa da hannunsa ko yake wasa da sabulu Wani abu makamancin wannan don ya samu biyan buƙata, ya samu sauƙi da relief. Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu suka ce la shay'a alaihi, irin wannan istimna'i babu komai a gare shi. Haka ya zo a mazhabar Hanabila da kuma mazhabar Hanafiya. Al-istimna'u li khawfi zina, yin istimna'i dan yana jin tsoron zina, saboda idan bai yi ba zai je zina. Suka ce to da ya je zina gwanda ya shiga ɗakinsa ya je amfani da hannunsa ya samu biyan buƙata. Wasu malaman suka ce ai ya zama muttar, ya zama wanda yake cikin matsi, wanda yake cikin larura kenan. To amma da Imam Malik a wata riwayar da Imam Ahmad a wata riwaya kenan Imam Ahmad sun tafi akan koda yana jin tsoron zina din, haramun ne alaihi walau khafa zina, haram ne ya istimna'i din koda yana jin kar yayi zina, ya daure kar yayi zina. Suka ce ya za a zo a gujewa haram a shiga haram, a gujewa haram a shiga haram. Wannan ra'ayin su, fahimtar su kenan, wallahu ta'ala alam. Amma idan wasu sun faɗi cewa, na gaya maka, idan ana jin tsoron kar ya je zinan ne kuma ba zai iya hana kansa zinan ba sai yayi wannan, to da yayi wannan wanda ya je istimna'i. To su malaman Hanabila da Shafi'iya, Allah musu rahama, suka ce li daf'i zina wal khalas min zina, ya kore zina, ya kare kansa daga zina, ya kuɓuta daga zina, da ya je ya zina gwanda ya istimna'i. Amma su ma ɗin ba wai dan an halatta masa ne kai tsaye ba, a'a, suna ganin kar ya je zinan, to gwanda ya je wannan dan kada a je a shiga babban laifi. To akwai wani istimna'in kuma, istimna'in da matar mutum za ta yi masa, kamar matar mutum ta yi amfani da hannunta ta yi wa namiji wasa da gabansa har sai ya yi maniyyi. Ku gane wannan shine al-istimna'u biyadi zauja, yin amfani da hannun mace har mutum ya biya buƙata. A nan ba zai sadu da ita saduwa ta musulunci ba, sai ya sa ta masa wasa da gabansa don ya samu biyan buƙata. Jumhurin malamai sun ce tunda matarsa ce ta halal, kuma an halatta mutum ya ji daɗi da matarsa duk hanyar da yake so in dai ba ta hanya ta haram ba, suka ce ya halatta, ja'iz ne ya yi istimna'i da hannun matarsa. Alƙadi, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, ba a so. Ya ce ba a so. Me dalilinsa? Ya ce matarka ta zo tana amfani da hannu wajen biya ma buƙata, ai ba nan ne shari'a ta ce ai amfani da ita ba. Sannan abu na biyu, yana iya jawo azalo. Me azalo? Ya fitar da maniyyi ba a jikin matar ba, ya fitar da maniyyi ba a jikin matar ba, wanda ana so ya biya buƙatarsa a tattare da matar. To wannan azalo kuma ya ce an haramta yin azalo in dai ba da izinin matar ko kuma da wata larura ko wani abu da sauransu ba. Don haka ta dalilin wannan shi ya maƙale ya ce kada a yi, saboda akwai ita cutar da matar. Waɗanda suka haramta ɗin, abin da suka lura, me fa'idar ita matar? Shi kaɗai ne ya ji daɗin amma ita bata ji daɗin ba. To sai maganar shawara. Ita wannan baiwa Allah, Allah ya jarrabe ta, mijinta ya ƙaurace mata, ta kai kanta gare shi ya guje mata, ta yi duk abin da za ta yi, amma yakan shiga banɗaki ya je kunna waya yana kallon blue film, yana amfani da wannan. Hajiya, shawara gare ki, matuƙar kin yi kin yi ya daina wannan abu, bai daina ba, to kurin ki nemi ya sauwaƙe miki. Da dalili kamar haka: zai iya jefa ki halaka, zai iya jefa ki halaka. Akwai matar da take gaya mini wata ran, tace wallahi malam, har na fara tunanin ni ma zan je in biya buƙata ta a waje. Tace amma ga miji, amma yana aikata wani abu na haram, baya biya wa matarsa buƙata.
Da haka matuƙar an hana shi bai hannu ba, an yi masa wa'azi bai wa'azu ba, ki ce ya baki takardar ki. Kurum ki rabu da shi, dan mutum ne wanda yake yana aikata fasikanci, kuma ya zalunce ki, kuma ya cuce ki, kuma ya shiga haƙƙin ki. To yanzu gashi har tana faɗa wannan istimna'in ya ja masa illa a mazakutarsa a matsayinsa na namiji. Kuma tabbas haka malamai suka faɗa, yana jawo cututtuka da bala'ai masu tarin yawa. Ɗaya daga cikinsu shine istimna'i yana kashe namiji gaba ɗaya. Kaga mutum tum a tsaye kamar cikakken mutum ne kamili, amma ba zai iya ilaji ba, ba zai iya biya wa mace buƙatarta ba. To daga bisani kuma ba zai iya ma haihuwa ba. Kwata-kwata bai da ƙarfin da zai iya saduwa da mace saboda ya lalata al'aurar tasa. Ga ciwon al'aura, yana jawo ciwon al'aura. Da haka kar a yi, kuskure ne, ba daidai ba ne, akwai kuma haɗari. So in kin ga za ki iya gyara shi, ko a yi wasu magana, ko malaman su mai nasiha, ko a bi ta wata hanya a yi masa nasiha ya gyara, to haka muke so a sa ya gyara ku ci gaba da zama. Amma in bai gyara ba, kika ga akwai cutarwa, to ba laifi ki kama gabanki, ki nemi ya sauwaƙe miki, ba ki saɓa wa Allah ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta mutum ya yi gaba da ɗan uwansa saboda shi wannan ɗan uwan yana jan mutum zuwa wajen aikata saɓon Allah?
To idan mutum yana jan ka, ɗan uwanka ne kace musulmi ko aboki, yana jan ka zuwa saɓon Allah, to ba gaba za ka yi da shi ba, nasiha za ka yi masa. Ai ba a son gaba, ba a son gaba. Nasiha za ka yi masa, ka ɗora shi akan hanya. Idan ya ƙi, to sai ka ƙaurace masa. Ƙauracewa kuma ba gaba ba ne, nesa nesa da shi, tsakaninka da shi sai nasiha ko sallama kawai. Amma ba daidai ba ne kai ta gaba da mutum. To in kai gaba da shi ai baka so ya gyaru ba, ya riƙe ka maƙiyi, to ya za ka gaya mai gaskiya ya gyara? Wannan kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta take bi bashi ya rasu, to amma sai da ya rasu sai ta ce ta yafe masa kuɗin. To shine take cewa wai yafiyar ta yi, saboda wai ta ji wasu malamai suna cewa bai yafi ba. Sannan take cewa idan mutum ya wa mijinsa laifi, ya nemi yafiyarsa amma bai faɗa masa ainihin laifin ba, ya ce ya yafe, yafuwar ta yi ko ba ta yi ba? Ta ce hankalinta ya ƙi kwanciya saboda yanzu mijin nata baya raye. Sannan take cewa tana neman addu'a Allah ya ji ƙan mijinta, Allah kuma ya shirya mata yaronta, kuma za ta yi aure, tana neman addu'ar samun nasara da zaman lafiya.
To na farko dai, bayan mutum ya mutu a yafe mai wani abu, wannan mun taɓa amsa wannan tambayan a baya. In ta koma karatun baya mun yi jawabai haka da maganganun malamai, ba sai na maimaita ba. Da haka ya halatta bayan mutum ya mutu ka yafe masa. Ya halatta bayan mutum ya mutu ka yafe masa. Kuma in ya mutu ne ma ya fi cancanta a yafe masa. Da yawa akan zo a yi mutuwa, a zo a ce a nemo masu bashi, sai a lissafo su, wasu su ce mu mun yafe, ya yafu. Abu na biyu, wa yake da suna, macen da ta yi wa mijinta laifi bata bayyana mai haƙiƙanin laifin ba, sai ta ce yafe mata, ya ce ya yafe, ya yafu. Ba sai an bayyana mummunan laifin da aka yi ba. Ba a so, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Na'am.
Sai addu'a ta ce yaronta da kuma miji na gari tana neman.
Allah Ubangiji ya shirya miki yaronki a matsayinsa na maraya, kuma Allah ya baki miji na ƙwarai wanda za ku zauna lafiya da shi, ya kyautata miki sama da yadda mijinki da ya rasu ya kyautata miki, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin mutum ya yi sallah bai duba lokaci ba, wai ashe assalatu ce aka kira, sai bayan ya idar da sallah sai ya ji an tada sallah, zai kuma sake wata sallar ne?
Sai ya duba agogonsa a lokacin da ya yi sallah ɗin, asubahin ta shiga, an yi assalatun. Idan masallacin da suke kiran assalatu ne, idan alfijir ya keto, idan ya tabbatar alfijir ya keto, sallarsa ta yi daidai. Idan ko ya yi sallah ne kafin alfijir ya keto, to sallah ba ta yi ba, sai an sake ta. Lalle sai an sake sallar. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta wai idan mutum zai bai wa iyayensa kuɗi ya fi ba wa mahaifiyarsa Fiye da mahaifinsa? Ya ce saboda mahaifiyarsu ta fi hidima da su lokacin da suke karatu.
Ba laifi mutum ya fifita mahaifiyarsa wajen ba da wani abu, saboda ko a wajen Allah ma, kamar yadda ya zo a hadisi, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, qala ummuka, qala thumma man, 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 qala thumma abaka. Hadisin Bukhari da Muslim. Wa ya fi kyau, wa ya fi cancanta in kyautata zamantakewa da shi? Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ce mahaifiya. Da haka mun duba da wannan hadisin Bukhari da Muslim, ba laifi ba ne dan mutum ya ba wa mahaifiyarsa 100,000, ya ba wa mahaifin shi 50,000, ba laifi ba ne. Amma dai mu maza ne, muna so a rinƙa ba mu da yawa, saboda mu ma muna kula da gida ai, muna ɗaukan nauyi, muna abubuwa. Kuma ka sani cewa ita mahaifiyarka da ta ɗauki nauyinka a makaranta kana yaro, ita wa ya ɗauki nauyinta? Ba baban naka ba ne ba? Kaga shi ya ɗauki nauyinta, ya ɗauki nauyinka. Amma dai ba laifi kai ba idan ka kyautata. Ba ma so ne a ƙi kyautata uban saboda gaba ko ƙiyayya ko ana ga bai cancanta ba. Uba duk abin da aka yi masa ba ya asara ba. Eh, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa tana fama da lalurar waswasi da kokwanto. Ta ce idan za ta yi tsarki sai waswasi ya shigo mata, sai ta yi ta yin tsarkin tana sakewa. To shine take tambaya wai don Allah sau nawa za ta dinga yin wannan tsarki? Haka ma a cikin sallah wani lokaci sai ta ji wai kamar ba sallah take ba.
To wannan kin gamu da larura, sai ke ta maimaita Falaki da Nasi, min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas. An shiga fitina, an shiga matsala. Allah ya yaye miki. Shawara shine ki rinƙa yin alwala guda ɗaya ko tsarki guda ɗaya. Ki daina zuwa kina ta yawan yin tsarki. In kin yi guda ɗaya da kowa ke ya isa, alwala guda ɗaya da kowa ke ya isa. Ki je ki sallar ki a haka. Idan kika biye shaiɗan, zai ƙazantar miki da ibadar gaba ɗaya, sai ki ji ibadar ta fita a ranki. Daga ƙarshe ma kuma ya zo ya zuga ki ki daina yi. Da haka biye wa shaiɗan ɗin kuskure ne. A rinƙa yin ƙwaya ɗaya kawai, a haƙuri. Sannan a yawaita yin alwala, a daina zama ba alwala, dan yawan zama da alwala yana maganin waswasi, da kuma yawan azkar na safe da yamma, da yawan karatun Ƙur'ani, da kuma yawan karanta Falaki da Nasi a keɓance. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa shawara take nema, tana da samari guda uku. Ta ce na farkon sun kai shekara 7 da shi, amma iyayensa sun ƙi su bar shi ya aure ta, shi kuma ya ƙi haƙura har yanzu. Na biyun kuma ta ce dama ta fi son shi, amma kuma matarsa tana da faɗa da kuma kishi sosai. Na ukun kuma yanzu ya ce mata zai turo, amma ita kuma ba ta son shi. To shine take so malam ya ba ta shawara.
Wannan yarinya ta wahal da mu wallahi. Wannan lissafe lissafe ka ce wani abu. To na farko dai tana son sa?
Na farkon? Eh, tana son sa, iyayensa ne sun ƙi su bari ya turo.
To kin ga kin samu matsala.
Shekara 7.
Mutumin da kika zauna kuna soyayya da shekara 7, nawa aka binne a kabari, nawa suka mutu shekara 7?
Gaskiya.
Inda kun yi aure yanzu 'ya'yanku sun shiga firamare, nazari. Ki zauna kina jiran namiji, ai ba daidai ba ne. Na sha gaya wa mata, in kuna son wulaƙanci, kuna son ƙasƙanci da ci baya a rayuwar ku, zauna kuna jiran namiji. Ba a jiran namiji kai tsaye haka sai ana da garanti da tabbas a kansa. Saboda abin da wai Bahaushe yake cewa wai ba ɗan goyo ba ne. Da yawa an jira su sun yaudari matan. Kuma asali ke fa mace, ke ne namiji zai bi ki ya jira ki ya neme ki. Ba ke ne cingan maƙale mata za ki zo ki maƙale masa ba shekara 7 iyayensa sun ƙi, iyayensa ba sa son ki. Wani aure za ki ji daɗi ki je ki auri ɗan da iyayensa ba sa son ki? Ina ba ku shawara 'yan mata 'yan zamani. Ina daɗa ba ku shawara 'yan mata 'yan zamani. Duk yarinyar da suke soyayya da wani, iyayen yaron ba sa son ki, ki samu ki rabu da shi lafiya. Ba wai dan haram ne in kin aure shi a haka ba, amma yau da gobe ta tabbatar mana duk matar da ta auri mijin da iyayen mijin ba sa son ta, to ba ta jin daɗin zaman auren. Za su yi ta gana miki azaba, musamman in ba masu addini ba ne. Kuma sai sun raba ki da ɗan. In ba su raba ki ba, su sa auro miki wata kishiya mai yaji, sai ta azabtar da ki, sai ta wahal da ki. Don haka ki ce masa, wane, Ina son ka, kana so na, to amma iyaye suna da matsayi, suna da girma, tunda ba sa so na, ba sa so ka aure ni, wataƙila sun hango wani abin da kai baka hango ba. Da haka mu ba wa junan mu haƙuri, kowa ya je ya auri wanda ya dace. Aure mai daɗi, ki auri mutumin da iyayensa suna ƙaunar ki, za su kula da ke, su yi masa faɗa in ya miki ba daidai ba. Amma waɗannan iyayen in ba su kika ci ba, in dai ba abin ya riska da addini ba, wallahi su za su yi ta ziga shi ta miki azaba. Da haka karki auri wannan a shawarata.
To.
Na biyu shine wanda tana son sa amma matarsa fitinanniya ne.
take so amma matarsa mai faɗa Ce da kishi.
Ka wannan yarinya kin shiga cikin garari. To sai ki duba ki gani. Idan matarsa tana faɗa da kishiya, sai ki kafa masa doka cewar saboda larurar matarka, kai ka sani, ni ma kuma na sani, ba ɓoye-ɓoye, za ka sama min gida nawa daban. Ki aure shi amma ya raba muku gida. In ta je ta gama masa masifarsa can, ya zo ɗakin ki ku yi abin da za ku yi da gidanki, baki da damuwa, tunda dai an samu rabuwar gida. Ke kuma ki ta ƙoƙarin ku yi zumunci da ita duk da masifaffiya ce. To in a condition kenan. Ki aure shi da sharaɗin kar ya haɗa ku. In ya haɗa ku, ba za ta bar ki ji daɗin zaman auren ba. Tunda shi ma mijin da ya kawo ta tana masa masifa, balantana ke da aka ɗauko ki aka kawo ki. Kuma bincike yau da gobe ta tabbatar mana da duk yarinyar da ta kai kanta gidan masifaffiyar kishiya ba ta jin daɗin auren, kuma da ƙarshe auren mutuwa yake yi. Mijin kuma daga baya ce gaskiya na zaɓi uwar gidana don saboda ita ta haifa min ‘ya'yana, ni ba zan zo in rabu da ke, in zo in rabu da ita in zo in bi ki ba. In abu nan, ki haƙuri in za ki yi haƙuri, in ba za ki haƙuri ba kuma ki tafi gidanku. Abin da yake faruwa kenan. To amma idan mijin yana da hali, ya san hali miki, ya baki wani gida daban, to za a ɗan samu sauƙin masifar. Abu na biyu, idan mijin ya fi ƙarfinta, masifaffiya ne amma mijin ya fi ƙarfinta, tana tsoron mijin, duk da masifaffiya ne amma tana tsoron mijin. Sai dai ban sani ba, zai iya haɗuwa tana tsoronsa kuma masifaffiya?
Eh, zai iya.
Zai iya yiwuwa ko? Masifaffiya ne amma tana tsoron mijin.
Ta yiwu ba shi take wa masifa ba, sai dai ta yi wa wasu.
To ta yiwu ba shi take wa masifar ba, sai dai ta yi wasu ko ta yi wa kishiya. To idan tana tsoronsa, in mijin tsayayye ne zai ƙwatan miki hakkinki a wajenta, to ki je ki aure shi. Wanda wannan kuma a cikin 100 ba lallai ne a samu guda kaza ba. Ba kasafai maza suke iya tsayawa su ƙwatar wa matansu hakki a gurin waɗanda suke zaluntar su ba. To wannan dai zaɓi yana gare ki. Sai ki duba ki gani zuwa wani sati ki sake rubuto mana. Sai na uku shi kuma shine me?
Shi ba ta son shi amma kuma ya ce zai turo
Kar mu ɓata lokaci, tunda ba kya son sa kar ki yaudare shi, kar ki karɓi kuɗin sa, kar ya turo komai, ku je ku wawashe masa.
Wanda ta ce ma macen tana da kishi, akwai wacce ba ta da kishi ne da tuɓus take so kawai kenan.
Amma in ta ce kishi tana nufin zazzafan kishi mai fitina.
To eh, gaskiya.
Eh, mai fitina. Mai fitina.
Allah ya saka
Da ƙarshe muna miki addu'a Allah ya baki wani saurayi gangariya wanda shi baya da ma matar kuma mai sanyin zuciya, mai sauƙin sha'ani, ku je ku sakata ku wala. Ya zama sai bayan shekara 30 ma zai ƙara miki kishiya, kin ga kin gama cin moriyarsa.
To amin. Allah ya amsa to.
Amin.
Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ba shi da ƙarfi, sun haifi yara biyu. Ya ce su bari haka saboda aiki ake mata kuma sai an yi mata ɗaurin mahaifa. Shi kuma ya ce ba shi da hali, su haƙura haka da yaran. Ita kuma tana ga hakan kamar saɓawa Allah ne.
Dukkan dakatar da haihuwar da take akwai da larura, akwai uzuri, ba laifi ba ne malama. Tunda ba ki da lafiya sai an miki CS, sai an miki Sai an ɗaure mahaifa, sai an yi waye.
Sai an ɗaure mahaifa. Bayan CS ɗin ma.
To kin ga gaskiya akwai larura.
Kuma bai da hali ya ce.
Kuma mijinki bai da hali, sannan ga kuma haɗari a rayuwarki ke kanki. Saboda ai bai zai ta maimaita ba, a ɗaure mahaifa, a ɗaure mahaifa, a CS, a yi wannan bai zai wa da wahala. Kuma yana daga cikin ciwo mafi muni ga ƴa mace in ya kama ta shine ciwon mahaifa. Yawanci mutuwa ake yi. To kar ki je ki jefa kanki cikin larura da matsala, duk da dai ba wanda bai zai mutu ba, kullu nafsin da'iqatul maut. Da haka a nan ina ganin mijinki ya fi ki gaskiya, ki masa da'a, ku haƙura da ƙwaya biyu da Allah ya bayar, Allah sa musu albarka. Ba an daina haihuwan ne don ƙin ƴaƴa ba, a'a, don larurar ki da taimakon ki. Sai kuma ki masa izini ya je ya ƙaro wata, ita kuma ta zo ta yi ta haihuwa. Tunda ita lafiyar ta ƙalau. Allah sa albarka. Na san dai wannan fatawa ba daɗin ta zaki ji ba. Na'am.
Wannan tambayar malam ya amsa ta akan siyan amfanin gona wancan karatun ko biyu da suka wuce. Sai wannan ma ma'anar suna suke tambaya, wai menene ma'anar sunan Atif, duk da dai malam ya ce a daina tambaya akan ma'anar suna, amma ban sani ba ko zai amsa.
To, maganar sayan amfanin gona mun yi bayani.
Ƙwarai kuwa.
Sayan amfanin gona wanda ya zama na haram shine wanda mutum zai saya da yawa, ya saya da yawa ta yadda in ya saye shi zai illata kasuwar lardin saboda sayan da yake da yawa. Sannan kuma ya saya ne ya ajiye shi saboda a samu scarcity, kamar yadda malaman economics suke faɗa, ƙarancin abun kenan. Ka san da mu aka kwashe abu a kasuwa, in yana scarce, babu shi da yawa, to farashi zai ɗagu, to wannan ne haram. Amma yanzu kana da 'yan kuɗin, ka je ka sayi buhun wake guda 20 ko guda 100, ka je ka ajiye, ko ka je ka sayi barkononka, ko ka je ka sayi a wannan masararka, ko ka je ka sayi ɗan buhu kaza, kawai ka saya ne dan kuɗinka su yi appreciating, kuɗinka su ƙaru, ko kana da wata hidima ta aurar da 'ya'ya, ko kana da wani gyaran gida, ko wata mota da zaka siya, ko kaza ko kaza ko kaza da zaka yi. In dan wannan ne mutum ya yi, wannan ba haramun ba ne. Yanzu dan ka je kai kana ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, ka je ka siya ka ajiye, wani ma ya san ka ajiye, ko kuma ka noma a gonarka taka ce, ka je ka ajiye, ka ce sai yayi daraja ka sayar, duk wannan ba haram ba ne, mun yi bayani. Amma wanne ne haram? Manyan 'yan kasuwa masu manya-manyan sto sto iya ganin ka, je su ta saye dawar jihar, sai ya gama saye ta, ya tare ta, duk dawar gaba ɗaya ta dawo wajensa, sai kuma ta fara tsada a kasuwa, sai ce ba zai siyar ba, shi ne ma zai sanya farashi. Wannan haramun ne, haramun ne, haram ne, kuskure ne. Ina fata ana fahimta. Amma wancan ɗan kaɗan bai da bambanci da ragon da zaka siya kana ciyar da shi, ka ce ba za ka siyar ba sai ya yi tsada, ba wani bambanci. Ina fata ana fahimta. Bai da bambanci da fili da zaka siya, ka ce ba za ka sayar da filin nan ba sai ya yi tsada ka sayar da shi, wannan bai da wani bambanci. Da haka halal ne, wallahu alam. Suna Atif suna ne da yake ɗauke da ma'anoni masu yawa, kuma mai suna ne mai kyau, Atif. Mace kuma ana cewa Atifa, an gane? Amma abin da ake nufi husnul khuluq, mai kyakkyawan hali, almushfiqu, mai tausayi, duka wannan yana ɗaukan husnul khuluq, kyakkyawan hali, tausayi, al'atufu ala nas, mai tausasawa mutane. In aka ce mutum atif ne ko atifa ko awatif, duka akwai. Yawwa, to ana nufin mai tausasawa mutane, mai kyakkyawan hali. Wasu ma suna ƙarawa da arrahimu, mai tausayi, mai jin ƙai, sannan kuma as-salihu, salihin mutum. Duka wannan yana ɗaukan wannan ma'ana. Da haka suna ne mai kyau ƙwarai da gaske, ko atif ko awatif ko atifa, duk ana iya sawa. Awatif na mace, atifa shi ma mace, atif kuma namiji, wallahu alam.
Wai maganar siyan abincin nan, mutane abin da suke ta magana wai saboda halin da ake ciki yanzu na tashin farashi ya yi yawa, mutane suna cikin wahala, wai in an halatta mutane za su ci gaba da siya.
Abu ne zahiri, malam. Duk wanda ya sayi abinci ta dalilin sayan abincinsa ya ajiye zai sa ya yi tsada, zai sa a gari ya ragu ya tsada, bai halatta ba. Amma duk yanayin da ake ciki kuma, dan mutum ya je ya saya, sayansa da rashin sayansa ba zai sa ya yi tsada ko wani abu ba. Ya halatta ya je ya siya. Ya halatta ya siya ya ajiye, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma abin da ya fi dacewa dan a samu yalwar abun, wannan ba laifi. Wato mutanen mu, malam, halin mu bai da kyau. Halin mu bai da kyau. Yanzu bari in buga mana misali. Kwanan nan aka yi ta sayar da attarugu ƙwaya ɗaya ₦100. Duba, attarugu bai wuce ka sa shi a hanci ba ko ka jefa shi a baki, laula barkwanonsa da zafinsa. Amma yanzu attarugu ya karye, kwano guda sai kaga an ce ma 1000 ko 700 Ko 2000.
Ko 2000.
Tumatur tsada, tattasai tsada. Yanzu malam, idan ka shiga kasuwannin ƙauye, Allah saka mutanen ƙauye malam, ba mai wahala a harkar noma irin wato manomin Najeriya talaka. Malam, rana ɗaya sai ya karye. Wani guri, wata kasuwa da na je, ni ma da neman arhata, da na ga abun ya sauko, tumatir, tattasai, albasa, attarugu. Albasa bala'in tsadar da ta yi a da kwanakin nan, duka duka bai wuce wata ɗaya ba.
Amma malam, rashin tsarin mu shine da mu da 'yan kasuwar mu da gwamnatocin mu da masu kuɗin mu duka, tumatir ɗin nan ba a da yadda ake packaging ɗinsa a gyara shi a ajiye shi.
Wallahi.
Ka san me? Wallahi tireloli ne zaka gani iya ganin ka a ƙauye fa, gaba ɗaya daga kudu aka zo, wasu inyamurai ne, wasu wane ne, sun ɗauro kuɗi a nan cash, suna ta siyan sa araha.
Za su siya.
Kwandon tumatir da aka sai da shi 70,000, 50,000 fa kwandon tumatir, tattasai 100,000. Wallahi tallahi malam, yanzu akwai kwandon da zaka sai shi 400, 700. Allah, babban ne can ma zai ce za a ce ma 2,000, 3,000. Wai yanzu ma fa bai ma gama shigowa ba. Amma abin tausayin shine gashi a lardin mu, a Kano ɗin mu, ko a Jigawan mu, ko a Bauchin mu, ko a nan muka yi, maimakon a yi dabarar da za a ajiye shi a gyara shi, A preserving ɗinsa, mu ci gaba da cin moriyar arhar, sai a zo ana ɗebe shi ana fitar da shi, ana ɗebewa ana ta fitar da shi, ana ɗebewa ana ta fitar da shi.
Ai preserving.
Yanzu haka barkono ya sauko. Barkono malam, sai da aka sai kwano ɗaya 7,000.
Ƙwarai.
Amma wallahi wannan satin wani ya kira ni yake ce min gashi a kasuwar ƙauye ana sai da barkono kwano ɗaya 700. Amma me, an yi packing ana ta loda shi, ana ta fita da shi.
Ayya.
Ba mu da tsari. Yanzu a samu wani attajiri ya rinka zuwa yana sayan wannan barkonon da tumatir da tattasai, ya samu wani store ko wani guri ya gyara shi, ya shimfiɗe shi da yashi, yana shashshanya shi, yana gyarawa ta yanda aka tara shi da yawa, idan aka ɗan jima ya bushe za a rinka fito da shi ana sayarwa, za mu samu sauƙi. Amma ba mu da shi. Wani yake gaya min ya ce, malam, kaga barkonon nan, mutanen Ghana suna da ƙoƙari da wayo. Ka san me suke yi? Sai su siye shi, sai su daka shi. In suka daka shi, sai su zuba shi a cikin mai, sai su soya shi. Idan ya soyu, to sai su ɗebo shi a cikin man nan, su tsamo shi, sai su samu kwalabe, sai su zuba shi. Zai iya shekara 10 bai komai ba. Shekara 10. Yanzu dan Allah malam, a cikinmu wani ba zai iya yin kamfani da zai wannan ba? Tattasan nan da tumatir ɗin nan da albasan nan da attarugun nan fa, ana iya preserving ɗinsa locally. Yaya ake yi? A siyo shi da arharsa, a markaɗe shi, tumatur daban da attarugu da tattasai daban, albasa haka, a niƙe, sai mata su sa shi a tukunya su dafa shi. Ba za su sauke shi daga wuta ba sai ya ƙone ƙarƙaf.
Ruwan ya
Ruwan ya tafi, sai su ɗan sa masa mai su gauraye shi. Kaga ya dahu ya soyu, sai a samu kwalabe. Ina kwalabe irin na Bama ɗin nan, ko wata kwalba ta wani abun nan dai haka.
Bama.
Sai a ɗebo da ɗuminsa, a wanke shi da ruwan zafi kwalaben, sai a zo a buɗe, sai a rinƙa ɗebo shi da ɗuminsa, wannan tattasan, wannan tumatur ɗin ana zubawa. Sai a samu ina irin wrapping sheet ɗin nan ko farar takarda da ake naɗe ƙosai.
Foil paper.
Eh?
Ko foil paper ce.
Eh, foil paper ake cewa ko? Da ake wannan mai ɗan ƙyalƙyalin. Idan aka sa shi a bakin kwalban aka ɗaure, wallahi sai shekara.
An samu sauƙi.
Ni ɗin nan da na sha wahala na jarraba na yi, kuma bana ma ina nan zan yi kuma ba, saboda na lura Najeriya nan sai ka nemi mafita.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ai halal ne. Sai in je kasuwar ƙauye in ɗebo shi da arha. In zo in zauna da ni da iyalai na mu ta soya shi har ƙarfe 2n dare. Ya soyu, in siyo kwalabe na in buɗe, in ce ku ta zubawa. In zuba shi a kwali, in yi packaging ajiye shi. Ba zan neme shi ba sai lokacin da tattasai yake da bala'in tsada da tumatir yake tsada. Na gaya maka, ni na gwada shi, na jarraba, na ci moriyar wannan abu.
Insha Allah za mu gwada.
To da na zo na bar shi, a'a, kai ai attajiri ne, kai mai kuɗi ne, kana da hali. Ina gaya maka ni talaka ne, miskini, mabuƙaci. To da mu zo mu bar shi malam, wasu so su ta ɗibe shi, suna kai shi wasu gurare suna sayarwa a banza. Kai malam, al'amuran mu malam ba kyau. Yanzu malam ka duba gaba ɗaya malam ƙasan nan, ka duba kewaye, ina kamfanin tumatir na gwangwani, ina kamfanin tattasai na gwangwani?
Ko na leda.
Ko na leda. Wai attajiranmu masu kuɗin mu ku kasa yi, ga tumatir iyaka, ga na kaza iyaka. Dangote ne ma Allah ya saka mai da alkhairi ya buɗe, shi ma an ce ya rufe kamfanin. Shi ma ɗin ba na talaka ne wanda talaka zai zo ya siya me na sachets sachets ko na gwangwani ba. An ce a drum drum ne ake sa. Shi ma yanzu dai mun daina jin ɗuriyar kamfanin. Muna ta murna an mana shi a Kano. Yanzu attajiranmu inda ake noman tumatir da tattasai a Kura, A Ɗanbatta, a ina ne, a kasa samun attajirai da za su zo su yi wani kamfani na tattasai da tumatir, su rinka sa mana shi ko a leda sace sace suna gyara mana shi. Ai ta packaging ana gyara, ku sayar a ƙasar ku, ku kai shi ƙasar waje. Ba za a yi ba, sai dai mu bari a zo a ɗebe shi a kai shi kudu, su je su gyaro shi kuma su zo su sayar mana shi da tsada. Ɗaya daga cikin illar ɗan arewa kenan, da rashin wayewarsu akan harkar kasuwa, da rashin wayewarsu akan meye zai amfanar da shi. Haka al'amuranmu suke, ga sunan a banza. Allah dai ya sauwaƙe, Allah gyara mana.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce ni attajiri ne, to ina ga addu'a yake min. Allah ya amsa to.
Okay, to Allah ya hore mana duka.
Amin, amin.
Eh.
Mai tambaya ta gaba take cewa addu'a za ta sa a yi mata? Sai aka ce dai ta nemi shawara, ta ce ita dai tana yin sallar dare. To ta ce wannan aurenta na uku kenan, ko shekara ba ta yi ba. Amma dole sai da ta bar gidan mijin ba don tana so ba. Shine take so don Allah a bata addu'a da za ta dinga yi kafin ta samu wani mijin.
To Allah ya bata, ai addu'ar samun miji, ki dage da sallah da hana daren da hana kanki bacci da daddare. Da yin azumi nafila.
Auren ya zauna in ta yi. Na uku kenan, na huɗu za ta yi yanzu.
Allah Allah Eh, Allah ya zauna miki da aurenki. In akwai wasu shaidanu a tattare da ke, Allah ya raba ki da su. Sannan kuma ki zama mai haƙuri. Wataƙila ba ta da haƙuri ne malam.
Gaskiya.
Ba mamaki ba ta da haƙuri, ta buƙaci mai mata addu'a, amma ita ma mai faɗa ce.
Ta ce auren na ƙarshe ba ta so, amma sai da ta rabu da shi. Ko ya aka yi?
To wataƙila kuma rashin sa'a ne, ko Allah ya jarabe ta ta faɗa hannun miji mai hali mara kyau. Da haka dai ku yi mata addu'a ƴan uwa, Allah Ubangiji ya zaunar da ita ya bata miji na ƙwarai. Allah kuma ya ba mu mata salihai na ƙwarai, wallahu alam.
Allah ya amsa. Mai tambaya ta gaba take cewa ƙasar da suke ƙarfe 6:30 na safe ake sallar asuba. To wai ƙarfe nawa mutum zai tashi ya yi sallar dare? Sannan mutum idan ya tashi saura minti 30 a kira sallar asuba, ya kamata ya yi sallah ko ya zauna sannan ya yi tasbihi saboda lokacin ya ƙure? Me ya kamata ya yi in ya tashi minti 30 kafin asuba? Zai yi nafila ne ko zai zauna ya yi tasbihi?
To yanzu ka gani wannan fatawar, kaga ai bai kamata a tambaye ni ba, ni da nake Najeriya, a tambaye ni akan wata ƙasa ƙarfe nawa ya kamata a tashi da daddare.
Gaskiya.
Kawai sai ki duba yaushe dare yake shiga.
A raba awannin.
Ko ba ka ba ne, yaushe dare yake shiga, yaushe alfijir yake ketowa. Yanzu kin ce 7, 6:30. To duk yanda aka irin ƙarfe 6 wataƙila alfijir ɗinku ya keto, to sai ki raba awannin kashi uku. Idan kika raba awannin kashi uku, to kashi ukun ƙarshe, to a nan za ki rinƙa tashi kina sallar dare. Anan za ki rinƙa tashi, shine sulusul lailil akhir kenan. Ɗaya bisa ukun dare. Ba sai na ce miki ƙarfe kaza ba, dan ban san ƙarfe nawa daren yake shiga, Yake farawa, a magariba take farawa a ƙasar taku ba.
yake farawa.
Sannan idan mutum ya tashi saura minti 30 a kira sallah asubahi, ya kamata ya ta yan nafilfil minti 30? Ai za ki yi nafilfili da yawa ai.
Ta zo ta yi tasbihin ma.
Minti 30 za ki iya nafilfili, ki samu maki damu ki yi ɗan zikirin ki da tasbihi ko karatun Alƙur'ani, duk za ki yi amfanuwa da wannan lokaci.
Astaghfirullah.
In zama kika yi ki tasbihi, in zama kika yi karanta Ƙur'ani, in ma sallah zaki iya minti 30, ai yana da yawa ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai sujudu sahwi a cikin su wacce ake yi wa tahiya ko kuma duka ba a musu?
Zance mafi inganci duka ba a musu tahiya, duka ba a musu tahiya. Hadisin da ya zo ya ce a rinƙa yi wa sujudu sahwi ko ta sujudar qabli ko ba'di tahiya bai inganta ba hadisin. Hadisi ne mai rauni. Da haka da an yi sujada kawai sai a assalamu alaikum, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa da zarar ya fara sallah sai ya ji ya fara zagi a cikin ransa.
A Ban gane ba fa.
Zagi kala kala. Eh to zuwa yake zuciyar shi in ya tada sallah sai ya ji ya fara zage zage.
Subhanallah.
Ya ce tun yana sallamewa ya sake wata sallah har ya haƙura yana daurewa ya ƙarasa sallah a haka. Kuma ba fasa zagin zai yi ba har ya sallame. A zuciyar shi abin yake zuwa masa.
Wato injiniya, masu tambayoyin nan fa kar fa wata sabbe su ƙure mana gudu fa.
Kaga da gaske ne irin wannan abu, wasu sun sha rubuto tambaya irin waɗannan. Zagi.
Allah kiyaye mu. Mutum ya je yana zagi, to wa yake zagi?
To shi ne Allahu a'lam.
To in matarsa yake zagi da ɗan dama dama ko wani abokin gaba, amma in Allah yake zagi ba
A cikin ransa yake cin zagi kala kala.
Ashar kenan.
Tun yana sallamewa har ya haƙura.
Shi kuma baya tuna zagin sai sai ya zo sallah.
Baya baya jin a sallar sai ya tada sallah.
Lalle wannan gaskiya babban shaidani ne ya haɗu da kai, ba ƙarami ba. To amma dama yana iya faruwa irin wannan, a shaiɗan ya zo ya shiga cikin zuciyar mutum ya ta sa mai waswasi da kuma shakka a cikin ibadarsa. Babban abin da za ka yi, wato ka dage da addu'a, Shi ma dai ka rinƙa zama da alwala, ka yawaita karanta Alƙur'ani, kuma ka ci gaba da yin sallar a haka. In a Kano kake, ka zo ka same ni, sai mu maka ɗan tambayoyi, mu ji me yake damun ka, sai a baka shawara insha Allah. Amma dai in ka ji wannan, in ka riƙe wannan maganganun na gaya maka, za ka samu sauƙi. Yawaita karatun Ƙur'ani, sannan kuma a zuciyarka ka rinƙa ƙin abun, sannan kai ta yin sallan a haka. Malam, Allah ya raba mu da fitina, kaji.
Amin, amin.
A ce mutum ya kabbara ƙad ƙamar sallah sai fara zage-zage.
Ƙwarai kuwa.
Tab, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan take cewa a wace sujjada ya kamata mutum ya yi addu'arsa ta neman biyan buƙatu, a farkon sallah ne ko kuma a ƙarshe?
Duk sujjadodin sallah gaba ɗaya, kowace sujada manzo Allah ce idan an yi sujada to ku yi ta addu'a a ciki, fa kaminun an yustajaba lakum. Na'am.
Wannan take cewa tana so malam yi bayani akan salatu shuruq da kuma salatu duha. Ta ce su mazauna USA, America kenan, da agogo suke amfani, wai yadda za su yi su bambance lokutan. Allah ya saka da alkhairi.
To, ita salatu shuruq da salatu duha wasu malaman sun ce abu ɗaya ne. Me ma'anar salatu shuruq? Sallar fitowar rana. Shine salatu shuruq ko salatul ishraq, sallar fitowar rana. Yaushe ake yin salatu shuruq? Shine lokacin da aka tabbatar rana ta fito. To sai ku duba kalandar ku ta musulmi, Muslim community naku na America ko Ingila, za su faɗi yaushe rana ce take fitowa. To da lokacin da rana ta fito sai a yi wannan sallah. Dalilin su na biyu na cewa duk sallah ɗaya ce, to ita ma sallar walaha tana farawa ne daga rana ta fito ai. Salatu duha sai rana ta fito ne lokacin walahar yake shigowa. To kuma starting
Point.
Time ko point ɗin sallar duha shine dai lokacin salatu shuruq ɗin. An gane? Yawwa. To kuma dangane da abin da za a karanta a ciki, kawai ana karanta duk abin da ya sawwaƙa ne na Alƙur'ani mai girma. Duk abin da aka samu dama a karanta, ba a zo aka keɓance sai dole sura kaza ko aya kaza ba. Kuma kamar yadda na faɗa, lokacin ta rana tana ɗagawa, tana fara fitowa, shuruq ɗin kenan, to sai a fara yi. To amma wasu sun bambanta salatu shuruq da salatu duha ɗin. Suka ce salatu duha lokacinta yana ɗan gaba da salatu shuruq, duk da cewa ita salatu shuruq ko ishraq tana iya farawa, ai salatu duha tana iya farawa lokacin salatu shuruq, amma kuma kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, yace salatul awabina hina tarmidul fisal, sallar masu komawa ga Allah ita ce sallar duha, lokacin da 'ya'yan maruƙa suke ɗaɗɗage ƙafansu saboda yashi ya fara zafi, ƙasa ta fara ɗumi-ɗumi haka. Amma kaga daga fitowar rana ai bara a ce ƙasa ta fara ɗumi ba.
Gaskiya.
To ita kuma salatu shuruq ita ce hadisi ya zo ingantacce a riwayar Imam Tirmizi, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal ghadata fi jama'a, wanda duk ya sallar asubahi a cikin jam'i. Ku ji falalar sallar shuruq, wanda ya sallar asuba a cikin jam'i, thumma qa'ada yadhkurullaha, sannan sai ya zauna yana ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Kayi sallar asubahi a cikin jam'i, sannan ka zauna ka ci gaba da ambaton Allah hatta yatlu ash-shamsu ko tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito. A wata riwayar aka ce qaddara rumhin, kamar abunan mashi kenan. Sannan ya sallah raka'a biyu, ma'ana rana ta fito, thumma salla raka'ataini, sannan ya salla raka'a biyu. Manzo Allah ya ce Allah zai bashi lada, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, Allah zai bashi ladan hajji da umra. A dunkule, duk wanda yi sallar asubahi a cikin jam'i, sannan ya zauna ya ci gaba da ambaton Allah, bai daina ambaton Allah ba sai da ya tabbatar lokacin fitowar rana yayi, ya gama ya tashi ya raka'a biyu, to a take a wannan lokaci za a rubuta masa me? Ladan hajji da umra. Ga hajji da umrar da ba sai kayi biza ba. To kaga wannan ya bayyana mana ga yadda salatu shuruq take: sai an zauna a masallaci, sai rana ta fito, sai a zo a yi wannan dan a samu a lada. Idan ko mutum ya riga ya koma gida ne, watakila sai da rana ta fito, to ta zama walaha kenan.
Da haka dai duka lokacin su yana iya zama guda ɗaya, kuma ana iya bambanta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wane tanadi musulmi ya kamata yi game da musibar zuwan Dujal?
To, muna roƙon Allah ya raba mu da masifar Dujal. Yana cikin babbar masifa da tashin hankali da ɗan adam zai gamu da shi, kuma alama ne na tashin alƙiyama, shine bayyanar Dujal. Wata rana in mun samu lokaci, dai yanzu lokacin mu ya ƙure, za mu yi bayani akan Dujal, wane ne Dujal. To, daga cikin babban tanadi da musulmi ya kamata ya yi akan Dujal shine yin addu'a a kansa kullum idan mutum ya sallar farilla ko idan ya yi tahiyya. Manzo Allah ya koya wa sahabbai babban tanadi da za a kan sallar, wato masifar Dujal. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabi fitnatil mahya wal mamat wa na'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal.
Tahiyya.
A mazhabar a tahiyya, a ƙarshen tahiyya, a mazhabar Imam Shafi'i wannan addu'ar dole ce. Me dalilin ka? Aka ce, ya ce Annabi bai taɓa yin tahiyya ya idar da sallah bai roƙi tsari daga Dujal ba, haka hadisai suka zo. Da haka babban tanadin maganin Dujal, kada a manta in an yi tahiya za a yi assalamu alaikum, a yi addu'a wa na'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Allah ka raba mu daga fitinar masihid Dajjal. Sannan tanadi na biyu ya zo a hadisi, in ka ji labarin sa kar ka je inda yake. In ka ji labarin sa kar ka je inda yake. Tanadi na uku, an ce Makka da Madina ta fi ƙarfinsa. Kenan in ka ga da lokacin ya kusa sai ka gudu ka koma Makka, ka koma Madina. Dan Allah zai kawo mala'iku da makamai za su tsaya a ƙofofin Makka da Madina. In Dujal ya zo za su yaƙe shi. Duka wannan tanade-tanade ne da ya kamata mutum ya rinƙa yi. Allah ya ba mu ikon riƙo da addini daidai. Na'am.
Amin. Mai tambaya ta gaba yake cewa matar abokinsa ce ta kawo mai ƙararsa akan baya bata kulawar da ta dace. Ya ce sakamakon su biyu ne, ɗaya tana Legas inda yake aiki, ita kuma ya bar ta a Kano. Yana tarewa a wajen uwar gidan, zai mata aiken kuɗi da za ta yi uzurin gabanta, amma babu kira a waya, kuma ko ya zo baya wuce kwana 3 ya tafi. Ta yi wa iyayensu magana, sun ce ta yi haƙuri, har ta fara da na sani ma. Shi ne take cewa a ba ta shawara kuma a masa magana ya gyara. Sannan kuma ta ce min gaskiya ba wani shaƙuwa take faɗa wa abokin kenan, ba wata shaƙuwa suka yi ba, wai can da shi, ba wani shaƙuwa suka yi can da shi ba. Soyayyar tana soyayya da wani saurayinta, sai ya bujuro wai a matsayin late comer, kawai ya yi wuf da ita.
Ta kuma yadda.
Ta yadda. Ta bar wancan, wai shine take tunani wai anya ba hakkin wancan ba ne mako yake binta.
Ba mamaki.
To yanzu a wace shawara za a bata?
Kuma yanzu da ta ce in gaya masa, ni ina zan haɗu da shi in gaya masa?
Abokin nasa.
Ba ta ji wai in gaya masa ba?
Eh.
Ko yana tare da mu a nan shirin?
Eh, ta yiwu.
In yana tare da mu, in ragargaje shi sosai, na san muna tare da shi.
Za a tura masa.
In kuma baya nan to, na farko in za ka iya tunawa a karatukanmu a baya, na gaya wa ku mata ku kula ga wannan shawara. Duk matar da za ta auri namiji da yake da gari guda biyu, to su yi yarjejeniya da shi. Ma'aikaci ne kai, kuma yana da mata biyu, ko kuma yana da gari biyu. Mata biyu, wataƙila yana da mata a garin da yake aiki, yana kuma da mata a garinsu. To sai ya zo zai aure ki, ko dai yana da mata a garinsu ko yana da mata a inda yake aiki. To sai ki ga ina zai ajiye ki, sai ku yarjejeniya. Ranka ya daɗe, idan ka aure ni, yaya maganar rabon kwana? Ina za ka fi zama, ina kuma za ka ajiye ni? Sai ce eh, gaskiya zan ajiye ki a ƙauyenmu ne, zan ajiye ki a garinmu. Ɗan Kano ne amma yana aiki a Lagos, yana da matarsa, uwar gidansa suna Lagos. Amma yanayin aikina ba zan iya zuwa mu yi rabon kwana da ke da matar Lagos da matar Kano ba. Kin yadda ki aure ni a haka? Eh, na yadda. To baki da wani uzuri da zaki rubuto tambaya da fatawa, tunda ya gaya miki ba zai iya raba muku kwanaki daidai ba. Wal muslimuna ala shurutihim. Kuma akwai haraj, akwai wahala a ce yana aiki a Lagos, yana da mata a nan, ya zo kuma aiki yake, aikin nan kuma yana ƙarƙashin wani, ya raba muku kwana daidai.
Da ke da matar da take wurin aikinsa zai wahala. Da haka yana cikin kurakuran da kuke, sai ku zo ku auri mutum ba ku yarjejeniya, ku zo ku yi ta bin malamai kuna fatawa cewa an shiga hakkin ku. To kaddara kin yi kuskure, kin aure shi ba tare da kun yi yarjejeniya ba, to sai a duba maslaha. Yanzu hankali zai ɗauka duk satin duniya ya bugo jirgi ya zo Lagos, ya baro Lagos ya zo miki a Kano? Hankali zai ɗauka? Amma wataƙila zai iya in yana da wadata, yana da hali, ko kuma shi ya zaɓi zai iya haka. In ya miki haka wani ma. To idan ya ce zai baki kwanakin da ya ba wa waccar, to ya za a yi da wajen aikinsa? Akwai wata ma'aikatar da za ta yadda yau ya sati ɗaya, sati ɗaya ya shunting, ya tsallake, ya ƙi zuwa? Ba wata ma'aikatar da za ta yadda da wannan, sai dai in shi ne daraktan kamfanin kuma nasa ne. To kin ga, ku daina takurawa mazanku cewa wai sai sun raba muku kwanaki da ku da abokanan zamanku, ko da gari ya sha bamban. A duba maslaha kawai. Dole iyakacin rabonki shine weekend. Ya taho miki Juma'a da yamma, ya zo ya miki Asabar, ya miki Lahadi da yamma, ya koma, ya hau jirgi ya koma, ko ya hau mota ya koma. Idan yayi wannan kuma kin yadda da haka kika aure shi, to bai zalunce ki ba. Idan kuma zai rinka juyawa ne, ya ɗauke ki wata rai mai da ke Lagos, ‘yan Lagos ya dawo da ita Kano, to wannan kuma sai ku tafi a wannan sharaɗin. Da haka namiji yana da ‘yancin ya auri mace, wata ya zauna da ita kwana 20, wata ya je mata kwana 5, amma da sharaɗin in ta yadda ta aminta, don hakkinta ne za ta salwantar. To ana yawan samun fatawoyi da matsaloli dangane da ainihin wato mata akan irin wannan damuwa. Idan an yi yarjejeniya da miji yayi, to bai saba wa Allah ba. To wannan gaba na farko kenan. Gaba na biyu, laifin mijinki baya amsa waya, baya kiran waya. To wannan kuma zalunci ne, ba daidai ba ne. Ko kuma waccar matar ce ta hana shi idan yana wajen ta ya kira ki a waya, to ya kira ki a ofis mana, ya kira ki yana cikin motarsa mana. Da haka ki gaya wa mijinki ya zalunce ki kuma ya shiga hakkinki, kuma Allah sai ya tambaye shi akan wannan zaluncin, kuma ba zai ji daɗi ba idan an yi wa ɗiyarsa haka. Ba waya, ba kira. Wato injiniya, ka san wani abu guda? Ita fa mace da kake gani, ba wai kana wani gari ba, a'a, kuna gari ɗaya. In kana can gidan, kana can gidan, yana cin abin da yake burge ta. Da safe ta ji ka ce, "Kuna lafiya? Ya gajiya? To ya yara, ya komai?" Ranar ka sa mata farin ciki, ko da ba kuɗin cefane. Mu kuma maza halinmu ba ma son bugawa mata waya in ba da larura ba. Kai kanka in ba sa'a ba haka ke, sai da larura kake kira. Ni dai nawa sirri ne, ba zan gaya wa kowa ba. Ɗabi'ar mu ne maza, ba ma so mu kira mace in ba faɗa za mu yi ba, ko za mu faɗi wani saƙo, ko muna cikin wani matsi. Amma haka kurin mutum ya kira uwar gidansa ko amaryarsa ko matarsa ko wani abu kawai wai dan baya ɗakin ta ya kira ta, maza ba su fiye yin wannan ba, wanda kuma gaskiya ba daidai ba ne.
Za a gyara.
Yana cikin faranta wa mace, baka kwana a ɗakin ta ba, ka kira ta ka jiya suka tashi, ko ma baka tambaye ta ita kanta baka tambayi 'ya'yanka mana, ba ka bar mata gadin 'ya'yanka ba? Yanzu wannan mutum ya mata adalci? Ya je can ya zauna a garin da ya zauna, ya ba su a nan gurin ba kiran waya. Rashin kiran waya ne kaɗai ko akwai ma wata larurar?
Na shi ne babban abu, in ya zo kwana 3 yake wannan an gama amsar.
Kuma in ya zo ya mata kwana 3 ya tafi. To maganar kwana 3 dai gaskiya ni ban sani ba, ban san yanayin aikinsa ba, ba zan iya bada fatawa akan wannan ba. In aikin nasa akwai flexibility, akwai sauƙi, ko ɗan kasuwa ne, kuma ba zai cutu ba idan ya bar kasuwancin nasa ko sati ɗaya, ba laifi ya mata sati ɗaya, wacce ya mata wata ɗaya.
Aiki yake, ba ɗan kasuwa ba ne.
To in aiki yake, take masa haƙuri gaskiya. Duk wani ma'aikaci an san weekend yake da shi, kawai ki haƙuri. Amma maganar rashin buga miki waya, ki iya ƙarfin ki sai kin sa yana kiran ki a waya. Amma kar ki kashe auren. Ki haƙuri, ke ɗin ki rinƙa kiransa. Tunda ai yanzu bata ce in ta kira shi baya ɗauka ba. Ba mamaki yana fushi ne da ita ba ta kiransa. To ke ki kira shi. Ki gwada kiransa, in baya amsa ki gaya mana wani sati, sai mu sa miki shi a addu'a insha Allah.
Ya ce dama ba wani Ba wani shaƙuwa suka yi ba, wai late comer, a late comer yanzu.
In ba sa ba ma sai ya dawo. A'a malam, Late comer, baka gane bayanin ba, yana da al'amura a hannunsa.
Wai ba hakkin wancan bane?
Ba maganar Late comer bane kaɗai, akwai al'amura, kayan aiki yake da shi.
Ƙwarai kuwa, ba haƙƙi, ai dama late comer mostly dama ba talaka a cikin harkar ai.
Ai ko shakka malam karka Ga malam, ka lura da wani abu guda. Bara mu so mu faɗi haka ba dan saboda kan tsoratar da ita, in cire mata tsammani. Kuskure ta yi kuskure, tunda Annabi ya hana wani yana nema an shaƙu da shi, an yi ƙarfi, a zo a kawar da shi, a zo a auri wani. Yanzu haka miskini ne wanda yake neman ki ɗin kika zubar da shi. Yanzu gashi Allah ya jarabe ki, mai ɗan maiƙon ya zo yana gana miki azaba. Kuma wannan yana cikin da na sanin da mata suke da yawa. Wallahi malam, tana da ɗan saurayinta mai neman ta, mai rufin asiri. Idan mai maiƙo ya zo sai a zubar da kowa a ɗauke shi. Sai ta je gidan mai maiƙon kuma ita gana mata azaba. Matansa su gana mata azaba, ƴaƴansa ma su gana mata azaba. Wancan ko daga ita sai ita, ita za ta yi mulkinta a gida, amma ta ƙi ta yadda. Kwaɗayin ku yana jawo muku abubuwa da yawa. Fata na Allah ya sa ku gyara.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma ‘yar uwarta ce take neman shawara game da aurenta. Ta kasance ma ba ta da waya, ita wannan ɗin ce ta ce za ta turo. Ta ce da farko dai ta ce mijinta mashayin giya ne.
Subhanallahi.
Baya sallah, baya daraja iyayenta.
Subhanallah. Subhanallahi.
Kuma almubazzari ne, a banza yake ƙarar da kuɗin shi.
Subhanallahi.
Ta ce kalamansa duka babu alkhairi.
Subhanallahi.
Kuma ga duka da yake mata, ga wulaƙanci a gaban kowa, yana iya tozarta ta.
Subhanallahi. Subhanallah.
Ta ce mai rubuto tambaya take cewa ita shaida ce.
Subhanallah.
Yana zagin iyayenta, yana ce masu matsiyata, ita ma ya ce mata karuwa. Ta ce akan duka an yi shari'a har an gaji. Ta ce to a halin yanzu dai ita ta gaji, shine take neman shawara, shin ya halatta ta nemi saki ko ta yaya?
A guje kuwa.
Saboda ta gaji, ba ta ƙaunarsa saboda ya kasa canzawa.
Ai aure kan malam ya riga gama mutuwa ai. Ai ta kashe shi ai. Ai mutumin da yake da wannan hali da wannan ɗabi'a, ni kan ba ni da wani abin da zan faɗa illa in ce da ke ki je ya baki takardar ki ya sake ki kurum.
To.
In dai wannan abin da ka faɗa da gaske ne.
Da gaske ne, ai ƙawarta ce ma ta rubuto tambayar.
Ko ba haka bane? To wallahi kar ma ki ɓata lokaci, ki je ya baki takarda kurum ki kama gaban ki. Kuma alhamdulillah kin ce kin gaji.
Ta gaji.
Shikenan.
Ya ƙi canzawa.
Ya halatta, ya halatta, ya halatta ki nemi
To a taya ta da addu'a, wai yanzu haka tana da ciki, Allah ya sauke ta lafiya.
To ai kaji, ai kaji, ai kaji matsalar. Wato lamarin matan nan fa sai an yi a hankali.
Wallahi.
Yanzu ka duba ta tara wannan abubuwan duka, amma kaga tana ma da ciki.
Allah ya sa ta haihu lafiya.
To yanzu na zo na bata fatawa ta kashe auren nan, ya za a yi wajen kula da jaririn? Kar kuma fa sai ta tafi ta sake dawo mana sati mai zuwa.
Ta ce an kashe mata aure.
To shawaran ba ta shawara, ki bari sai kin haihu lafiya ƙalau, jaririn ki ya zo ya ɗan yi ƙwari, to sai ki kashe auren. Amma kar ki kashe aure da ciki yanzu. Sai dai in gidanku da ɗan maiƙo maiƙo da za a kula miki da jaririn ki. Kai, mata suna haƙuri. Ka yarda da maganar na gaya maka?
Gaskiya ba magana.
Mata suna haƙuri, mata suna haƙuri. Duk da na san wannan kalmar da nake faɗa, akwai waɗanda ba sa so a faɗi haka, amma wallahi zaluncin da ake wa iyaye mata abin ya wuce hankalinka.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Wannan take cewa jini ne ya tsaya mata amma bata ga kalar ruwan da yake zuwa mata ba, sai ta yi wanka ta yi sallar asuba, amma kafin azahar sai wani brown ruwa ya zo mata har da jini har washe gari, amma bai tsaya ba. Shin za ta yi wanka ta ci gaba da sallah ko za ta jira wannan ruwan da ya zama yana zuwa mata kafin ta yi wanka ta jira shi?
Sai wankanta ta yi sallar ta, ai alamar tsarki ne in dai ruwan ƙasa-ƙasa ne ya zo. Ɗauraya ce, yana ɗauraya ce, ta yi wankanta ta yi sallar ta. Shi daman wannan ruwan ƙasa-ƙasa yana da hukunci biyu ga mace. Idan farkon al'ada ne ya fara zuwa, to ana ba shi hukuncin al'ada ne. Idan kuma ƙarshen al'ada ya zo, to ana ba shi hukuncin tsarki ne. Da haka ina miki albishir, kin samu tsarki, sai ki je ki ta sallar ki, Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta gaba ita ma akan jinin ne, ta ce ta haihu, ita kuma na haihuwa ne, satinta 3 sai jinin ya ɗauke. To da ya ɗauke ta yi wanka ta fara sallah, kawai sai ya ƙara dawowa. To shi mijinta gaskiya a yanzu haka ta ce ya takura mata, wai ai jinin nan da yake zuwa wai ɗauraya ne. Abin da ya ce mata kenan, ya takura mata, ita kuma ta ce gaskiya a'a, sai ta tambayi malam.
Gaskiyarki, kina da tsoron Allah kuma Allah ya ƙara miki tsoron Allah. Amma irin wannan miji ina ba da shawara da kin ba shi shawara ya ƙara aure. Ko kuwa?
Gaskiya dai kam.
Eh, a ba shi shawara ya ƙara aure. Abu na biyu shine abin da shari'a ta gaya mana akan jinin haihuwa kwana 40. Gayarsa iyakarsa kwana 40. Ki gaya wa mijinki jinin da ya wuce kwana 40 shine za a ce ɗauraya ne, jini ne ba na haihuwa ba. A lokacin yana da alaƙa, yana da dama ya alaƙa da matarsa da komai. Amma matuƙar baki kai kwana 40 ba, to sai an duba yanayin jinin, wani irin kala yake zuwa. Idan ya zo ne da wannan ɗaurayar ruwan ƙasa, to shikenan, ba mamaki sauran datti ne da bai gama zuba ba ya dawo miki yake zuba. Da haka ki kula da yanayin jinin. In ja ne gau irin na haihuwa, to ki ƙaurace mai gidanki, kuma ki gaya masa ba shi da hakki a kanki tunda kina cikin al'ada, Allah ya haramta. Fa'tazilu nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. To zai iya yiwuwa ko mace ta gama a sati 2, zai iya yiwuwa mace ta gama jinin haila a sati 1. Kai, akwai matar da ma mun karanta a karatun na Zadul Mustaqni, wasu malamai suka ce akwai ma matar da take haihuwa ko jinin ma bata yi ba, ko ɗiris bai zubo ba.
Yar baiwa kenan.
Yar baiwa. To amma kar a yi gaggawa, in dai baki kai kwana 40 ɗin nan ba, to a duba kalan jinin da yanayinsa. Wani sati sai ki rubuto mana wanne ne kalan jinin.
Ita yadda ta ce wai da ja ne na haihuwar, shi kuma wanda ya zo sai ta ce wai brown ne.
A to in brown ne kin yi tsarki kenan. Idan brown ne, kamar yadda muka ba da fatawa, in dai ruwan ƙasa ƙasa ne, to wannan ɗauraya ce, mijinki ya fi ki gaskiya, a baki da gaskiya. Da haka ki je ki wanka ki ci gaba da sallah, Allah ya ba da lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan mutum ya riƙe yara marayu har suka kai munzalin aure, shi kuma wanda ya riƙe sun ba shi da halin yi musu aure, wai ya halatta ko da a wajen wasu ne ya nemi taimako domin a ɗaura masa aure? Ya hukuncin haƙƙi a wajen Allah?
A ƙwarai kuwa, babu laifi wallahi. Talauci ai uzuri ne, baka da hali ka nemi taimako a wajen wanda za su taimaka aurar da su, musamman munzalin su na aure ya kai. Kuma daga nan nake jan hankalin mutane cewa da yawa muna samun fatawoyi masu tarin yawan gaske akan halin da 'yan mata marayu suke shiga. Yarinya budurwa ne, ta girma, ta girma, ta girma, ta kai munzalin aure, amma laifinta ubanta ya mutu, shine laifinta a wajenmu. Amma kuma ga manemi, kuma babu kuɗin aure, ba kuɗin gado, babu kuɗin katifa, babu kuɗin kayan kicin, babu komai. Wallahi haka za a yi ta ɗaga auren. Malam, kaga 'yan mata gandan gandan. Wallahi ni ban san iya adadin mace da ta zo min, yarinya budurwa, tana kuka, ubanta ya mutu, bata da kuɗin aure, ga manemi amma babu. Ga wata al'ada da muka ginu a kanmu, wai mutum sai ya zo yana neman yarinya mareniya ne, ya san bata da uba, bata da mai mata, yayyanta talakawa, baffaninta su ma miskinai, wai ba zai taimaka mata ya sai mata gadonta da katifarta da komai a yi aure a rufe asiri ba. Wai sai ce wai yana jira, ya turo ɗan kayan lefensa duka duka da bai wuce ƙwaya 10 ba. Wannan ba daidai ba ne, ku taimaka musu. Wata ta zo ta matsanta min irin wannan abu, na ce ke kira mun saurayin naki. Ta kira shi, ya zo, na sille shi tas. Na ce kai, gadon da kake cewa ta je ta nemo taimako a abin nan, wannan wa zai kwanta? Ba kai za ka kwanta ba? Kujerun ba kai za ka zauna ba? Kayan kicin ɗin ba kai za ta yi abinci ba? Kana da wata aya ko wani hadisi da ya ce dole sai ita za ta sai ma gado da katifa da kujeru?
Dan yayi lefen kuma shi za a sa lefen.
Fi sabilillah, kayan lefen ma da kai ma ba kai za a sa wa kwalliya. Na ce kana da kuɗi? Ya ce malam akwai rufin asiri. Na ce ka je ka mata, ku rufa kanku asiri, ka je ka auri matarka. Na ce ke kar ki sake dawowa kina wani bara, ki ce ya miki. To ai malam kar a zo a yi gori. Na ce shirme, kar a zo a yi gori, to ki je ki ta bara, masu maki barar da za ki je ki ba za a miki gorin ba. To akwai taurin kan matan su ma. Yaushe zan bari saurayi shi zai mun kaza? Halal ne duk yarinya budurwa, ki ji da kyau ke yan mata, duk yarinya budurwa da aka zo neman aurenta, mijinta ko saurayinta ya ce ya ɗauke mata gado, katifa, kujeru, kayan kicin, ki ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode masoyi, abin ƙauna, zan maka biyayya iya ƙarfi na, Allah ma albarka, ki tafi a je auren haka.
Masha Allah.
Babu wani aibu a cikin shari'a. In ya zo yana gori, ki ce ba komai, ka cancanta ka mun gori, ai kayi, ka zubar da ladanka. Mu je malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa masallacin da yake sallar kamsu salawat ne Yawanci idan limamin baya nan, na'ibin sallama ɗaya yake wajen idan ya idar da sallah. Kuma ya ce matsalar wai abin da ya faɗa, yakan fara yi ne ta hannun hagu kafin ya dawo da fuskarsa ta dama.
Kai, wannan ba liman ba ne, ɗan dagaji ne kawai.
Shin ina hukuncin bin wannan limamin?
Wato ban sani ba. Na farko dai, abin da aka shar'anta mana a sallah sallama biyu, sallar farilla. Amma riwaya ta zo sallama ɗaya wani lokacin annabi ya yi a sallar nafila. Ma sallar farilla, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Wasu malaman fiqh ma sun ƙara da ta uku ma da ake yi. Wannan shine sunna. Kuma annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Abu na biyu, sunna shine a fara sallama ta dama. Duk wanda yake so ya sallah irin ta annabi kuma Allah ya bashi lada, to ya fara yin sallama ta me? Ta dama. Daka wannan limami naku da yake fara sallama ta hagun, saɓawa annabi yake yi. Ga kuma sallama ɗaya, ga fara ta hagu. Wannan bai cancanta ya zama liman ba. Ai masa wa'azi ya gyara, ku ci gaba da bin sallah in ya ɗauki nasiha. In ba haka ba, in dai ba shi ya gina masallacin nan ba, to ya kamata ku cire shi, ku canja shi. In bai zai gyara ba, bai kamata ya ta jefa sallar ku cikin haɗari ba. Kullum ku yi sallah an saba wa annabi, wannan ba daidai ba ne. Kuma dan Allah muna kira jama'a, duk wanda bai yi karatu bai ilimi ba, ya daina gaggawar wuce yana mutane limanci. Zan maimaita, duk wanda bai yi karatu ba, bai yi ilimi ba, bai karanta alkur'ani ba, bai karanta littattafai ba, bai yi ilimi ba, bai san abin da zai gyara sallah da zai bata ta ba, bai yi kaza ba, ya daina zuwa yana kirinki, yana wucewa gaba shi zai limanci, sunan kawai a ce shi liman ne. Zaka ji kunya wata rana, wallahi tallahi, in ka shiga harkar da ba taka ba. Ka bari ka mutu kana mamu shi yafi maka alheri, tunda baka je kai karatu ba. Harkar limanci ba ta jahilai ba ne, kuma harkar limanci ba ta mutakabbirai ba ne masu girman kai da mutum zai laifi a masa gyara ba zai gyara ba. Saboda sallar ai ba taka bace, sallar ta Allah ne, Allah ake yi wa a samu lada. Da haka wannan mutane aiki ya same ku. Shawara ta, ku masa nasiha, in bai ɗauka ba ku haɗa shi da malamin sa, yana da malami. In ba haka ba kuma ku rutsa shi a masallacin, ku ce malam, da Allah muna so ka mana bayani, ko akwai wani dalili da za a gaya mana na yin sallama ƙwaya ɗayan nan da kuma yin sallama ta hagu? Muna neman ƙarin bayani. In ya kasa bayani, ku ce to malam ka daina, ga abin da ya tabbata a sunna, ga abin da ya tabbata a shari'a. Idan bai gyara ba, gobe ku tura na'ibinsa kawai.
Dama na'ibi ne, sai a tura na'ibi na uku kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na biyu.
Allah ya mana afuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ƙazami ne na bugawa a jarida, ta ce tun da suka yi aure.
Kai? Ban gane ba kamar
Bari a ƙarasa tambaya.
Kai, wato su mata mala akwai wulaƙanci. Yanzu ka ga irin wannan kalmar ba haka za ta gaya mai. Shine zaka ji an ce wani ya zabge ta da mari. Ni ba ban taɓa ma jin wannan magana. Ƙazami na bugawa jarida.
Wallahi ma dai. Wallahi ta ce mijinta ƙazami ne na bugawa a jarida, ta ce wallahi tun da suka yi aure bata taɓa jin turare a jikin shi ba.
La ilaha illallah.
Kuma ta ce ta yi ƙoƙarin gyara shi amma baya fahimta, ta ce neman kuɗi ya rufe masa ido, hatta sallah baya iya yi akan lokaci, gaba ɗaya ta ji ya fita daga ranta. Ta ce malam, za ta iya rabuwa da shi da neman saki?
Yanzu Wannan yanzu gaskiya ni ma na ɗan dawo ra'ayinta kaɗan, ya kamata mu duba sha'aninta. Malam, laifuffukan sun yawa fa. Na farko, wannan kalma taki ta wulaƙanci, don Allah ki janye ta. Mijinki uban 'ya'yanki, ki ce wai ƙazami ne na bugawa a jarida. Ina ga akwai cin mutunci, kar ki kuskura ki gaya masa haka. Ku zama masu haƙuri, ku zama masu kaiwa zuciya nesa. Abu na biyu, dama yana da cikin aikin mace ta yi ƙoƙari ta mai da mijinta mai tsafta ko da ƙazami ne. Ana samun mazaje ƙazamai. Kuma bil munasaba injiniya, ina so na gaya maka, su mata da kake gani wallahi sun san sirrin maza.
A ƙwarai kuwa.
Kuma ina so in daɗa gaya maka, Allah ya rufa mana asiri, dan dai mu maza ne muna rufa kanmu asiri, amma da yawa daga cikin maza wallahi ƙazamai ne. Kuma mata suna haƙuri da su. Da yawa daga cikin maza ƙazamai ne na gaske. Mata suna haƙuri ne da su kurum. To kuma akwai cutarwa, namiji ya zama ƙazami ya zakke wa matarsa, akwai zalunci, akwai cutarwa a ciki. To amma ƙazanta bai kamata ta kashe aure kai tsaye ba, sai dai in akwai cutarwa, ta yi ta yi ya gyara yaƙi.
Haka ta ce.
To abu na biyu kuma ga ƙin sallah.
Neman kuɗi ya rufe masa ido.
Neman kuɗi ya rufe masa ido. Neman kuɗin ba laifi ba ne, ba laifi ba ne dan mutum ya nemi kuɗi, dan ina ce sai da aka nemi kuɗin ne, wataƙila kuɗin ma kika gani kika aure shi ai. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya je ya nemi kuɗi ya rufa kansa asiri. Ba zan taɓa shi akan wannan ba ne, ba zan soke shi akan wannan ba, amma zan soke shi akan neman kuɗin da ya rufe masa ido ya hana shi sallah. Sannan kuma ƙazantar da ta yi masa yawa. Ya ya kamata ta yi? Ya masa nasiha a shigar da zancen zuwa ga manya. Idan aka bai yi ba kuma kika kina cutuwa, za ki iya neman saki ya sauƙe miki, ya halatta. Yawwa, wannan uzuri ne da za ki iya neman ya sauƙe miki, dan shari'a bata ce ki zauna ana cutar da ke ba. Wallahu alam.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa wace nafila ce tafi kowace nafila falala? Shine tambayar ta.
To, Akwai saɓanin malamai da maganganu da riwayoyi da yawa suka zo. Manzo Allah dai ya ce mafificin sallah ta nafila shine qiyamul layl. A cikin sallah, sallar da tafi kowace sallah shine ta farilla. A cikin nafila wacce tafi shine qiyamul layl. Ka tashi da daddare, me yasa tafi kowace? Saboda ita da wahala a cikinta, sai an yi bacci, an farka, a yi alwala, a yi aswaki, a tashi a fafata. Allah ka sa mu cikin masu yin qiyamul layl.
Amin.
Wasu na cewa min afdali salati salatu duha, daga cikin salloli masu falala akwai sallar duha. Wasu kuma sun faɗa cewa mafi falala a cikin salloli, a cikin ƙiyamun lailin kuma wuturi ita tafi falala. Wuturi ita ce tafi falala. Kenan yanzu za mu ce ƙiyamun laili ita tafi, amma a ƙiyamun laili wacce tafi shine wuturi, wannan raka'a ƙwaya ɗaya da ake yi, ko kuma ƙwaya uku, ko ƙwaya bakwai, ko ƙwaya kaza da sauransu. Tunda salatul lailin ma gaba ɗaya ana iya ce da ita wuturi, amma ta zama mara. Wallahu ta'ala a'lam. Allah gane da mu.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku. Akwai group na Malama Hafsat, sannan akwai shafin Facebook Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, akwai kuma TikTok shi ma akwai Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, akwai Injiniya Abdullahi Adam Musa. Sannan masu turowa ta number waya ta WhatsApp 08098459565, su ma za su iya ci gaba da turowa. Sannan insha Allah duk wanda ya turo tambayarsa ana bi a hankali ne za a amsa insha Allah. Muna godiya ga malam da ya samu damar halarta wannan shiri, to sai a rufe mana da addu'a insha Allah.
To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Duk ƴan uwa da suka aiko mana addu'o'i suna buƙatar addu'o'i, Allah ya biya. Mun ga takardunku kuma mun sa ku a cikin addu'a. Masu larura cikin mu Allah ya yaye musu. Wanda suke neman jarabawa Allah ba su nasara. Masu neman aiki Allah ba su aiki. Mata da suke neman mazajen aure Allah ba su mazaje. Wanda suke zaune a gidan auren kuma suke neman zaman lafiya Allah ba su zaman lafiya ɗin. Masu larura Allah ya yaye musu. Iyayenmu Allah ya ji ƙansu, malamanmu Allah ya musu rahama. Yanayi da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, hauhawar farashi, tsadan al'amura, tsadan man fetur da ƙarancinsa, Allah ka taƙaita mana. Shugabanninmu muna musu addu'a, Allah ka shiryar da su, ka sa musu tausayin talakawansu, kuma ka ba su ikon yin adalci. Sannan muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Amin.
Duk abin da zai tashi hankalinmu Allah ya taƙaita mana shi, kuma duk abin da yake na alheri ne Allah ya ba mu. Damunanmu da muka yi noma Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ba mu ikon girban amfaninmu ya mana amfani, kuma Allah ya sa amfanin gonan ya yi ƙasa ya karye don talaka ya samu sauƙi a rayuwa. Muna fatan Allah ya ba mu alheri, ya raba mu da sharri, ya raba mu da maƙiya, ya raba mu da abokanan gaba. Marasa lafiyanmu Allah ya yaye musu. Akwai 'yan cututtuka, akwai 'yan uwa da ba su da lafiya, a yi musu addu'a. Yawwa, Allah ya ba su lafiya. Ni ma dai yau gaskiya zan ɗan nemi addu'an nan akramakallah.
To Allah ya amsa.
Yawwa, ni ma ina buƙata a taimaka min da addu'a saboda yanayin rashin lafiya da yanayin jiki da muke ta fama da shi. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, Allah kuma ya warkar da mu. Ina fatan kuma za ku ce amin, kuma Allah zai karɓa mana kamar yadda muke roƙa wasu. Mu ma Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu lafiyar da za mu bauta masa, ba mu nisan kwanan da za mu masa biyayya, ya kuma rufa mana asiri gaba ɗaya, ya taimake mu, ya riƙo da hannunmu.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.